Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, zauren Afirka da mu da ni Zakari Sado ke gabatarwa a wannan tasha mai albarka, Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. To alhamdulillah, kamar muka saba a koda yaushe dai a wannan shiri mukan tattauna dangane da al'amura suka danganci siyasa, zamantakewa da kuma al'amura na addini. A yau dai, kamar da muka lashe takobin cewa Hausa Bakwai kowace ranar Lahadi za mu kawo muku bayanai ne dalla-dalla dangane da wato al'amura na zaɓe na shugaban ƙasa na watan Oktoba 2025. A wato gobe Litinin da misalin ƙarfe 12 na dare ne hukumar zaɓen ƙasar Kamaru, ELECAM, za ta tsayar da wato karɓar takardar 'yan takara waɗanda ainihin suke neman wato shiga a wannan zaɓe. A halin yanzu dai 'yan takara 22 ne suka gabatar da takardar takararsu ga hukumar zaɓe. Daga ciki akwai Bello Maigari na wato UNDP, Issa Tchiroma Bakary SNC, Paul Biya na wato jam'iyyar mai mulki wato RDPC, Maurice Kamto ƙarƙashin inuwar MANIDEM, Cabral Libii ƙarƙashin wato PCRN, da kuma Joshua Osih SDF da kuma shauransu. Waɗannan 'yan takara ne a halin yanzu suka ajiye takardunsu, wato daga cikin jigajigan na lissafa, da ko wasu waɗanda ainihin za su gabatar da ainihin takardar takararsu gobe Litinin, kamar da akwai daga ciki da akwai Espoir Matomba, Célestin Djamen, Boubakary Sidiki a can wato jihar Adamawa a nan Ngaoundéré, da kuma wato shugaban UNDC Uba Ɗanlami kenan, wanda ainihin yake ƙasar Turai. Duk da cewa dai bayan an gabatar da waɗannan takardun, hukumar zaɓe za ta kwashe ɗan lokaci domin tantance waɗanda ainihin suka cika ka'idojin wato shiga wannan zaɓe. Baga kuma da akwai za su bayyana sakamakon waɗanda za su shiga wannan zaɓe. Daga ciki da akwai waɗanda ba za su samu dama ba. To waɗannan waɗanda za a wato yi watsi da takardunsu suna da har wani lokaci da za su shigar da ƙara gaban kotun tsarin mulki, wacce ita ce za ta tantance, sannan daga baya a bayyana ainihin sunayen 'yan takara wanda za su shiga a wannan zaɓe. A yau insha Allah, jama'a masu kallo da sauraro, muna tare da manyan manyan baƙi wanda za mu tattauna da su dangane da al'amura suka danganci wato wannan zaɓe. Sanin kowa ne cewa dai madugun 'yan adawa Maurice Kamto ya yi murabus daga jam'iyyar wato MRC, ya shiga a wato jam'iyyar MANIDEM na Anicet Ekane, kuma nan ta a wani lokaci bayan ɗan lokaci MANIDEM ɗin ta tsayar da Kamto a matsayin ɗan takararta na zaɓen 2025. Insha Allah za mu tattauna domin sanin Kamto zai iya tsayawa takara ko kuma a'a, da yake da akwai maganganun da yake yaɗuwa cewa da akwai lauje cikin naɗi akan wato gabatar da shi da aka yi a matsayin sa na ɗan takara na wato ƙarƙashin inuwan MANIDEM. To sai dai jama'a masu kallo da sauraro, an kwashe kwanaki ko kuma watanni ana tattaunawa akan wato maganar ɗin tsaya takara a tutar MRC ko kuma a'a, ba zai iya tsayawa ba. An wato masana shari'a sun kwashe tsawon lokaci na fahimtar da mutane cewa da akwai wato wata hanya wacce Kamto zai iya bi domin tsayawa takarar zaɓe ƙarƙashin inuwar wato MRC, ko da yake kuwa ita MRC a 2020 ba ta tsayar da wato ba ta shiga wannan zaɓe ba, ta wato ƙaurace ma wannan zaɓe na 'yan majalisa da kuma ƙananan hukumomi, lamarin da ya kai ta ainihin wato outsider, wato ba za ta shiga wannan zaɓen ba. Amma sai zama da cewa Kamto ya ce zai tsaya takara da ainihin wato tutar MRC, amma sai aka wayi gari cewa ba MRC ba ce, wato MANIDEM ne ta tsayar da shi takara. Ana iya cewa Kamto ya yi amai ya lashe ko ko a'a, wato yanayin siyasa ne ya ainihin wato kai ga ya bar MRC ya wato shiga MANIDEM domin ganin cewa ya kalubalanci Paul Biya a zaɓe mai zuwa. Wannan za mu tattauna tare da wato waɗanda suka shahara ta ɓangaren shari'a da dai sauransu a wannan zaure na Afirka Gadonmu na yau ɗin nan. Kafin na gabatar da waɗanda na gayyata wannan shiri, za mu ɗan numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To madalla, a wannan zaure a nan dama na muna tare da Alhaji Rilwanu Sharubutu, gogaggen ɗan siyasa na jam'iyya mai mulki wato RDPC ko CPDM kenan, ya wato taka rawar gani a wato wannan yanki na Littoral, a kuma ƙaramar hukumar Douala na biyu, wato New Bell kenan. Muna tare da shi a wannan zaure, ya kasance wato kansila ne a nan wato ƙaramar hukumar Douala na biyu. Insha Allah muna tare da shi. Alhaji Rilwanu, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan ka zo lafiya, Alhaji.
A lafiya kalau.
Ya harkokin yau da kullum?
A lafiya kalau.
Alhaji, mun samu labarin cewa da akwai wasu matasa waɗanda ainihin suka taimaka wa shugaban ƙasa da miliyan 40, miliyan 30 na shiga na kuɗin zaɓe, da kuma miliyan 10 wanda ainihin za a saka shi na asusun yaƙin neman zaɓe. Alhaji, me za ka yi cewa dangane da wannan labari da aka samu da mutane sun yi mamaki sosai?
Abin da zan iya faɗa a kai shine cewa ka san dama matasa na bayan shugaban ƙasa. Sun nuna cewa sun isa, domin sun haɗa kuɗi har miliyan 40 sun kawo. Da an sake mutane ma da za su haɗa ya fi haka. To, saboda haka za mu yi magana cikin shirinmu.
Insha Allah, domin an ce matasa, to ba mu san wasu irin matasa ba ne. Matasa irin wanda muka sani ne ko kuma matasa ne masu kuɗi wanda ita jam'iyya mai mulki ta ba su dama?
Wato matasa an nuna a tele ai. An zo nan an ba da miliyan 5, an zo nan an ba da miliyan 4, an zo nan an ba da miliyan 5, har ya kai wannan kuɗin Suka haɗa suka kawo.
Aka tattara shi.
Duk an nuna a tele.
Ok. Insha Allah za mu dawo gare ka. Za mu shiga ciki, za mu tattauna. A nan haguna muna nan tare da Ismaila Bala Muhammad Ahmadu na jam'iyyar MNC na Tchiroma Bakary. Assalamu alaikum, barka da zuwa dan uwa.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gaishe ku, na gaishe da dukkan yan uwan da suke plateau da wayanda suke bayan na'urar mun din, duk na gaishe su da masu kallon mu a faɗin duniya.
Ya FNC, na ga Issa Tchiroma Bakary ya tsayar da takardar, ya kai gabatar da takardar takararsa.
Eh, dama ba mutuwa haka yi, ba mu mutu ba, ana tsamman an kashe mu, ba kashe mu ba. Yanzu za mu farfado, za mu kuma tashi, mu tashi kuma da sabon aniya, kuma da kyakkyawan aniya na tafiyar da ƙasan Kamaru.
Maganar Salmana bai dan kawo muku matsala ba?
Ya kawo
Salmana ya ce a rungumi, ya ce zai goyi bayan Paul Biya. Mun ga mutane da suka yi kira gare shi cewa ya fita wannan jam'iyya da yake shugabanku ya ce bai zai goyi bayan Paul Biya ba. Sai muka gani cewa bayan ɗan lokaci kaɗan kuma ɗaruruwan mutane suka haɗu suka ce Salmana ya fita daga FNC ya
Haka ne, maganan ka Zakari, ka san akwai shirin da muka fara yi a nan da na gaya muku cewa wato a Kamaru 'yan adawa, partin 'yan adawa na da matsala, matukan matsalan din ba gyara shi ba, ba za ka yi ba.
Daga cewa da akwai matsala
Wannan yana daga cikin wato alamomi abin da muka taba faɗa a nan, cewan 'yan adawa wato kowa a bisa 'yan shi yake tafiya, wato ma'ana da ka nuna masa dai ƙofar hanyarsa da zai iya, shauran Kamarunan din ba ruwansu da su. Shi kam ya samu hanyar shi ya budu, amma yana daga cikin
Kamar da shi ma kan shi Issa Tchiroma Bakary ya samu zuwa wancan lokacin ba.
kamar da Issa Tchiroma ya yi nashi siyasan, amma ba irin Ba irin wannan ba ne, irin yadda Salmana yi.
Yanzu na Salmana ne. Kamar ya
An yi ya samu matsaloli kamar da UNDP, kamar da kuke faɗa nan, amma asalin ba haka ya yi ba kamar da Salmana ya yi.
Ku yi magana naku irin sai ba za ka yi magana UNDP ba.
Yawa, to shi ne nake son faɗa. Amma wannan bai zai tsayar da mu ba. Insha Allah za mu tafi, za mu
Don muna gani kamar ya ɗibi jama'an.
A wannan dama bai da jama'a.
Ya kai UNDP kuma.
Dama a gurin mun din ya samu jama'a. Dama Salmana kam waye san shi da jama'a? Shan da ya shiga FSNC.
Wasu na cewa Salmana shine FSNC.
A wannan a faɗansu ne. Salmana ya zo FSNC ba wanda ya san shi. A FSNC aka san shi, a FSNC ya yi jama'ansa. Saboda haka ko da ya tafi, shi kansa ya sani a cikin kwakwalwansa cewa FSNC party.
Ga kuma mataimakin shi ma ya yi murabus. Baka cewa abubuwa abubuwa na zuwa lokaci guda hakan nan.
Duka Eh, ka san yanzu kowa na cikin kasuwanci Eh, ba mu gama yawo ba, yanzu ne ma tafiya za ta so.
Ana gani kun gama yawo. Babu laifi.
Yawa.
Za mu koma dama na tare da Alhaji Ruwan Shaɗu Botuma, tare da Alhaji Abubakar Sabat, wato mamban kwamitin gudanarwa na jam'iyyar UNDP na Bilbo Mai Gari. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum salam.
Da zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya sun gula, ya harkokin yau kullum?
Muna gode Allah.
Da farko Hausa Bakwai na taya ka murna saboda Allah maka alfarma na da namiji ko?
Eh, mun samu yaro, masa suna ɗan Alhamis da ya shige. Adam Mubarak Yunus Abubakar.
Yunus. Yunus, yawa, madalla, Ale raya mana shi.
Amin ya rabbi.
Da fata an zo lafiya.
Lafiya galau.
Mun ga Bilbo Mai Gari shi ma ya gabatar da takardar takararsa na wannan zaɓe.
Kwanakin baya da akwai foton da muka gani da ya yawo a réseaux sociaux da Mamadou Mota na MRC, wanda shine yanzu shugaban na riƙon ƙwarya na MRC, da yake Kamto ya je
ya yi murabus.
Ya yi murabus. Me za ka yi cewa menene ake ciki?
To, na fara gaishe da masu kallon mu. Na gode ma da kuma invitation da ka bani zo in yi hira da 'yan uwana masu politique a nan. To, shugaban mu Bello Bouba Maigari a yau dai a ƙasan Kamaru bayan Paul Biya ba mai expérience politique ɗinsa.
Haka.
Ka san ancien premier ministre Paul Biya ne. To yau kuma ya yi minista shekara 27. A duk aikin da ya ta yi, kowa ya ga amfanin aikin da yake yi, kuma murabus da ya yi a gouvernement da kuma rabuwan da muka yi da mutanen RDPC ya ba shi matsayin lamba 1 a cikin 'yan adawa a ƙasan Kamaru. Kuma muna zato a bayansa za mu samu manya-manyan 'yan takara da za su zo su haɗe masa don mu samu mu yanke wannan wahalar da muke sha a bayan mutanen RDPC. Shi sa bayan da ya tsayar da aikinsa comme ministre ya yi consultation.
Haka, amma bai murabus ba ko? Ban ga takardar
murabus. Ya yi murabus kamar da ya ce.
Ban ga takardar
tsakaninsa da shi mai gidansa Paul Biya ne.
A to, wannan ba kamar na Issa Tchiroma Bakary.
Ya ce shi ministre d'État ne. Baya ran Matsayinsa a minista daban da wancan shirmemme Issa Tchiroma.
Daban yake da wancan. A'a, malam, ba za ka ce.
To, ba abin da ya mana ba ne, Allah ya kama shi. Shi ya fara wannan ai.
To.
Kuma kun yi ne ya
Rashin adalcinsa ne cimo masa. Yau shi ya kuka da kansa. To, muna zato dai a matsayin shi yanzu zai iya tada tashin hankali a mutanen RDPC. Don dama Nord shi ne ƙarfinsu.
Haka.
Kuma muna kallon reni da rashin adalcin da mutanen RDPC suke mana. Yau za ka ga Nord tashi daga Ngaoundéré har Kousseri, ba ka samu kilomita 10 da ake da goudron a kan hanya ba.
Hanyoyi ba.
Su jirgin sun hana mutane jin daɗi a cikin gari, a cikin jeji. Yau ba wuta, ba ruwa, kuma a zo a ce ma mu sake haɗe ma mutum da ya shekara 43, tun yana yaro har yau ya zama tsoho, wataƙila ma bai san ma me ake ciki a ƙasar nan ba, kuma a sake ce
To, Alhaji, shi yanzu kuka farga cewa RDPC To, me yasa tuntuni ba ku fita daga cikin
ba ta yi ma. Ba yanzu muka farga ba. wannan? Ka san da farko mun nemi abin da ake ce zaman lafiya a ƙasar nan. Ka san bayan demokrasiya 1919 an yi ta zanga-zanga a ƙasar nan. An yi su ville morte, mutane sun yi asaran dukiyansu, mutane sun yi asaran rai. A lokacin da aka yi zaɓe en 92, John Fru Ndi ya ce shi ya ci. Paul Biya, aka ce Paul Biya ne ya ci. Shi Bello Bouba ne ya tashi ya ce bai son masifa a ƙasar nan, shi ya ba da gudunmawa a pouvoir. Ya ce shi légaliste ne, ya yadda da abin da gwamnati ce. Paul Biya ne ya ci, aka samu zaman lafiya a ƙasar nan. Da kuma daga baya aka ce faɗan da aka yi da mutum, ba za ka tsaya gindin banza a waje ka yi faɗa da mutum da yake cikin ɗaki ba. Ko ka shiga ɗaki ku yi faɗa gindin banza ku duka biyu, ko kuma ka sa riga ka fita ka je ka same shi a waje ku haɗu ku yi faɗa. To yau mun ga ba su da kunya, ba su da ake cewa riƙe Amana.
Ba su da riƙe amana.
Duk abin da aka ce za a yi tare da su, ba abin da aka yi ko guda ɗaya.
To, Alhaji, za mu dawo insha Allah. Nake ga Alhaji Lawan Shak na da amsan da zai baka kan wannan magana da kai. Za mu koma haguna tare da ainihin wato Malam Bala. Muna nan tare da Maître Hamza, kamar muka saba kiran shi a nan, wato babban lauya ne a nan wato babbar kotun na birnin Douala, kuma yana da matsayin siyasa a ɓangaren masanin shari'a, kuma shugaban jam'iyyar MPC ne idan ban yi kuskure ba. Assalamu alaikum Alhaji, barka da zuwa.
Ba yi kuskure ba.
Madalla.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. MPC shi ne Mouvement Patriotique Camerounais.
Yawwa.
To na ji kun soma daga maganan cewa an tsayar, MANIDEM ta tsayar da Kamto haka kan cewa shi ne zai yi abin. To ai dama idan an lura, Malam Zakari, akwai taron da muka yi a nan, ai mun yi maganan cewa dama MRC, Kamto ba zai iya tafiya da sunan MRC ba. Mun nuna kuma matsalan da ya sa ba za a iya ba. To ai har a yau din ma da ya jan din, ya yi démission din. To amma gouverneur ya samu démission din.
To.
Gouverneur kuma idan ya recevoir démission din, yana da 15 jours Na tura démission ɗin wajen shi Minat. To duk ba su yi recevoir ba.
Haka.
Saboda haka démission ɗin ma har a yau elle est irrégulière.
To.
Wato ba ta yi daidai ba.
Haka.
To za mu gani dai da yake za mu tattauna.
Insha Allah.
Za mu zo kai mu gani est-ce que gwamnatin za ta yarda ya takaran ɗin. Kuma ni ban san ma me yasa ake tsoronsa ba. A tura shi ya je takarar ɗin mu ga me zai samu. Domin har a garin shi, ai shi Baham ne. Har a garinsa Baham ɗin ma bai cin zaɓe ai. To a ina zai ci zaɓe? To shi sa bruit da ake yin nan, wasu 'yan ƙananan mutane kawai suke bruit su. To ni wannan ni ba page ne ma da zai ci a dakata a zauna yadda gwamnati ke tunani ta yi ta matsa masa kai yayi kaza, kai yayi kaza. Ai ba su ne ma suke ba shi ƙarfi.
Barista Muhammad Hamza, an kwashe kusan wata 2, wata 3 ana muhawara akan wannan maganan ɗin impératif wa ya haura ya gangara, wanda a nan kuka nuna mana cewa ba zai yiwu ba duk da maganganun da ake yi. To Kamto ya ɗauki kanshi a matsayin kamar shi ne ya fi kowa ƙwarewa akan maganan ɗin al'amura na shari'a. Da kuma mun ga su professor manya, su Aba Oyono da sauransu, waɗanda suka rungume shi, waɗanda suka bayyana cewa mai yiwuwa ne zai iya tsayawa takara ƙarƙashin tutar inuwan MRC. To wannan shine mutane ba su gane ainihin. To shi zai zama da cewa yanzu ya je da wata jam'iyya daban. Ana iya cewa ya yi amai ya lashe, Kamto.
Haka ɗin ne.
Ba yau ya fara ba.
Domin shi ma kanshi ya zauna ai yayi tunani ya ga cewa ta wannan hanyar da da yi ɗaukan nan ba za ta yi yiwuwa ba. Idan mun lura fa tun kamun a yi zaɓen 2098 ne?
2020. 92.
2018.
Wanda ya shige, zaɓen da ya shige.
Zaɓen da ya shige.
Haka.
Tun kamun a yi wannan zaɓen, shi ma ya san cewa ai idan an zo takarar présidentielle, bai je samu ya sa.
Da yake an yi 2020.
Shi da kanshi.
2020.
Yauwa,
2020.
Shi da kanshi ya ce wa 'yan abin nan sa kar su je zaɓe. Shi da kanshi ya ce musu kar su je zaɓe. Kuma a dama kar su je zaɓen, to nan ba za su samu kansila ko ɗaya ba. To ya nuna cewa kuma ba za su iya tafiya zaɓen présidentiel ba. Ya shi ne ai. Wannan da su SDF ne suke murabura nasu partin ɗin, wai suna zuwa partinsa, duk mun nuna nan cewa bai zai yiwu ba. Domin an zaɓe ku ne da sunan wancan parti. Ko ba haka ba? She wai kun yi murabura kun dawo nan akan yanzu wai kun kawo kansilan ku ne wannan parti ɗin, ai bai zai yiwu ba, da sunan wannan parti dama aka zaɓe ku ba.
Haka, domin mun tsammanin cewa waɗanda suka yi murabus daga wancan jam'iyya SDF za su shigo MRC, za su ba ma MRC dama.
Bai zai yiwu ba.
Da yake za su tashi da ainihin hular da suke da shi suka samu a SDF domin su kawo shi MRC.
Ai ba da sunan MRC dama aka zaɓe su ba. Ba sunan MRC aka zaɓe su da sunan SDF aka zaɓe su.
ba. Haka, amma
Su dama suna nan ne akan su 'yan
majalisa.
Majalisar ɗin
'Yan majalisar ƙasa ne ko kuma 'yan majalisar jam'iyya? Ƙasa suke wa aiki kuma jam'iyya suke ma aiki? Nake ga domin ana cewa suna representing al'umma ne.
Idan kuka je Idan aka je, ina ɗaukar misali, idan aka je parlement, ba akwai groupe parlementaire daban-daban ba?
Abin da aka ɗauka, abin da aka faɗa ke. Haka.
Su a wani groupe za a sa su a lokacin? Domin MRC ba ta parlement. A wani groupe za a sa su? Haka même chose idan an zo su mairie, za a ce ai a mairie nan muna da RDPC, muna da UNDP, muna da kaza, muna da kaza. An san ba MRC. Ku kuma kun fita SDF da dama take cikin mairie. She ku zo ku yi da wani suna za ku zo ku yi, ku tsaya? To shi sa wannan dama bai zai iya yiwuwa ba. To a wannan cadre ɗin ake. Idan parti ne ta investir ka, parti ne ta investir ka. Idan kuma ka je ne a lokacin an yi accordé ma cewa candidat indépendant, ok, muna da wace mace ai yanzu haka za ta présidentielle, tana nan candidat indépendant.
Haka.
C'est normal.
Candidat indépendant kuma tana buƙatar signature 300, 300.
300 signatures da za ta ɗauka
dukkan jihohin ƙasar Kamaru.
Jihar 10 nan.
Wannan ne abu ne mai kamar wuya ake gani cewa yawanci idan an ce za a yi wannan da ƙyar ne ake cimma buri. Yauwa, za mu dawo gare ka insha Allah. Na'am, kana.
Na ce ba taɓa samun wannan
ba. Ba taɓa samu ma, ko da yake an ba da dama, amma kuma abu ne mai kamar wuya.
Abin da nake son ƙara akan abin da Maître ya ce, zaɓe a ƙasar nan, parti ne take baka izinin ka je zaɓe. Amma in an zaɓe ka, ka zama élu de la nation.
Yauwa.
Amma hulanka na zaɓen nan baya sanja filin zama.
Ok.
UNDP ne ta baka tafiya.
Sai suna UNDP.
A'a, ko ka fita UNDP, Matsayin député da kake da shi nan, shi ya zauna a UNDP, kai ne kaɗai ka tafi. Amma matsayinka na zaune a filin.
Haka.
Mutum bai je zaɓe ba, bai zai kai wani zaɓe ba.
To ya Kamto ya san da wannan?
A to ya sani.
Aka ɗauki duk lokaci aka ta
Ka san shi Kamto.
Domin Alhaji, duk tambayar da nake son yi maka ba ma maganar Kamto ba ne. Domin idan aka duba ba kaɗai a MRC ko MANIDEM ake da matsala ba, domin a RDPC ma da akwai 'yan takara guda biyu wanda suka ajiye takararsu, da ko shugaban ƙasa Paul Biya da ko kuma Léon Tella, madalla, makamancin haka. Alhaji, shi zamana cewa yanzu da akwai 'yan takara biyu na jam'iyya mai mulki. Kuma na ga doka ta ce idan aka samu 'yan takara biyu, mai yiwuwa ne a ce a dukansu a share su. Na karanta wani waje haka, ban shi na ba ko haka ne. Za mu dawo gare ka, me Alhaji za ka faɗa tukuna?
Abin da zan faɗa cewa maganar da Maître ya yi gaskiya ne. Shi wannan Kamto ko a garin shi ma sarkin garin ya kore shi. To, kaga a bar shi ya tafi ba, ba zai mana komai ba.
A bar shi shiga zaɓe.
Ba zai mana komai ba, ba ma tsoron shi.
Kuna tsoro ne, shi za ku so ku bar shi shiga.
Ba ma tsoron shi.
Ana ta barazana.
To bari in dawo kan tambayan da ka yi. Parti na da dokan shi. Duk parti, ko ƙaramin parti ne wanda bai kai rabin meta ba.
Haka.
Balle kai da kai meta 2. Kowa na da dokan shi. RDPC ba zai taɓa zama biyu ba. Ko mu ma mun sani, balle kafin a tafi kotu. Mu muna da candidat mu naturel, wato ko ya ce shi ne ko bai ce shi ba ne, sai ran da ya buɗe baki ya ce ba na so, ko ya fita parti.
Ko ya ce baya so ma, parti kan sun tsayar shi ne.
Sun tsayar shi ne. To yanzu me zai faru? Ba za a kai dossier da za a cancanta a duba ko babban commission. Kaga yanzu su secrétaire ne suka dinga recevoir dossier. Ba su manyan 'yan ELECAM ba, suna nan suna jira ba.
Haka.
An gama kaf, za a kai musu dossier yanzu. A nan za su duduba waye ya cancanta ya tsaya, waye bai cancanta ba. Shi wannan zai kawo takardar da ya ba shi izinin tsayuwa.
Alhaji.
Parti ne ya ce masa ya tsaya, ko kuma shi ne ya tsaya da kanshi. In shi ne ya tsaya da kanshi.
Akwai magana, akwai magana a cikin abin da ka ce. Normalement, RDPC candidat ɗinta naturel, kowa ya sani. Amma shi yaron nan da ya zo, Onana Tella, akwai abin da ya ce ai. A faɗansa shi ba a yi congrès parti.
Yawwa.
Ko shi shugaban ƙasan ma tsayawan shi bai
Yana nan illégal haka, kamar ce bai cancanta.
Bari in gama.
Za ka magana doka, za ka magana doka.
To yanzu a inda ake, RDPC na da problème. In abin da yaron nan ya ce ya zama gaskiya, shi da Paul Biya duk ba za su tsaya ba.
haka, Madalla, nan wannan zai, barista zai gaya mana.
Wanda ya san shari'a.
Barista zai gaya mana, barista zai gaya mana.
Shari'a ba ne, ana magana.
Ya san doka.
Ƙarin bayani, barista zai
Kuma ma ba lallai ba ne shi shari'a ne. Ka san parti, kowane parti na da statut
daban. Kowane parti na da kafin a tafi wajen ma shari'a.
faɗan abin da ya
Haka.
Kafin a tafi wajen masu wanda suka san doka. Ko ba haka ba?
Haka.
A cikin RDPC yana da izini ya yi congrès ko kada ya yi. Yana cikin statut mu.
A statut ne.
A statut ne.
Parti kam statut ne.
A, kai kana da statut ne. Kai kana da statut.
Ba batun kowa c'est disponible.
Kowa na da.
Kowa ya san wannan. Ku a RDPC abu ɗaya ne problème ku. Ba ku respecter loi ɗin ku da kuka yi ma kanku, dokan da kuka tsayar ma kanku ba ku respecter.
Me yasa?
Statut ku ya ce chaque 5 ans za su yi congrès. To wannan ɗin ba ku yi.
Yawwa, tun ƙarshen congrès da aka yi, ƙarshen congrès da aka yi ya ce.
Shi ne na ce ba.
Wannan loi ɗin ba ku yi suivre.
yana cikin, Yana cikin statut
cewa
Alhaji Bashir sauka. Bashir
sauka. Mun so mu yi congrès. In ba mu so ba mu ba ga shugaban ƙasa bai yi congrès ba. Amma canja na zuwa.
shugaban Shugaban parti.
To, shugaban parti. Aka ce ni ne ma da kaina.
Shugaban parti.
Ka ce kaga bai yi congrès ba.
Bai respecter loi ɗin parti.
To ka bar ni mana gama. Ya kuka, ba za ku iya da mu ba fa. Ba za ku iya ba.
Alhaji, muna jin ka.
Bai yi congrès ba. Ko ba ka congrès yake ce masa ya yi kaza, ya canja wane, ya canja wane. Amma cikin statut mu akwai kuma in yana so ya yi, in bai so ya yi, ya canja ku kawai. Ba ya haka ya yi ba? Ba a kira ya canja wanda suka mutu, wanda suka abin nan ba?
Mutanen da suka mutu da yawa suna nan har yanzu. Bureau politique ɗin ku mutane shida ne suka saura.
Za mu koma ga Barista zai mana bayani.
Suka saura da rai.
Barista.
Wato, en réalité, En réalité, yadda statut ɗin RDPC ya faɗi, Akan cewa ai shi président national RDPC d'office shine candidat ɗin présidentiel na RDPC.
za mu saurari barista. Haka.
An gane ba? To, ba yi tenir congrès ba. Est-ce que da yake shekaru 5 sun shige ba yi tenir congrès ba, Président ya sanje ne?
2011, dernier.
Président national ya sanje.
Sanja ba.
Même président national ne kenan. Est-ce que sanction an ce domin idan shi président national bai kira congrès ba, saboda haka bai nan kuma président national?
Haka.
Il maintient toujours, il est toujours président, il est président national.
Sai dai.
To, akwai abin da ake kira, ake faɗa Akan cewa idan shi président bai kira taro ba, bai kira congrès ba, 'yan cikin 'yan partin ɗin, les deux tiers.
Yawwa. Haka.
Deux tiers ɗin Partin ɗin.
biyu a cikin kasa, kashi.
Ko ba haka ba? Su za su iya kiran congrès. To, she su ma ɗin ba su yi ba.
Ba su kira ba.
Shi président bai yi ba. Ok, kila yana da Wayancan su ma ba su yi ba.
cikin biyu cikin abin da ba su yi ba su ma. To yanzu sai me?
To, yanzu me sanction? Parti ba ta fitar da sanction cewa domin ba kira ba, ai shi président bai nan kuma président.
Bai nan légal.
To, shi sa saboda haka har a yau, ELECAM idan ta shiga étude, domin pour le moment ELECAM na recevoir dossier ne kawai.
Yanzu haka, haka.
Suna recevoir ne kawai. Yanzu daga baya ne za su shiga examiner kowane dossier.
Haka.
Kuma za su yi examiner en fonction da su statut su. Kowane parti.
Da statut ELECAM ko kuma statut parti?
Statut parti.
Ok.
Domin a nan idan mai statut RDPC ya nuna cewa shi président national ne. Wancan shi kuma waye investi sa?
Ba ko a je investir kansa ne.
Ok, ba kira congrès ba. To, est-ce que shi ma yana cikin wanda suka yi mouvement na kiran congrès ɗin?
Voilà.
Bai kawo, bai yi ba.
Za ka yi magana, za ka yi magana.
Ok, ok, ok.
Ina son ƙara bayani. Wannan abin da muke discussion a kai yanzu nan, problème interne na RDPC.
Wannan haka ne.
Don abin da ya kamata a zaɓe, abin da za a yi vérifier guda ɗaya ne kawai. Waye parti ta ba ma izini ya tsaya? In Paul Biya ne, shi ne candidat. In Léon Teller ne, shi ne candidat. Sauf que akwai problème ɗaya. Shi Paul Biya, secrétaire général ne ya masa mandat, ko shi Léon Teller ɗin secrétaire général ne ya masa mandat? To yanzu mu inda muke ba mu san waye Voilà.
ya ma wani mandat ba. Haka.
To, ELECAM abu ɗaya za ta duba, waye parti ta ba ma izini ya tsaya takara.
Haka.
To, abin da muke tsoro, kada shi Teller, shi ma ya samu mandat.
Wa zai bashi?
Wa zai bashi mandat?
Misali yake bayarwa. Misali.
Ba wanda zai bashi.
Haka ne, ba
aka ce ma yau in makaho zai harbe ka, ya ce zai harbe ka, akwai abin da ya taka, ko yana da dutse a aljihu, ko kuma yana take da dutse.
Ba ga dossier shi ba, ba ga.
To, pour le moment, abin da za mu iya faɗa, in an bi ta doka, su duka biyu suna nan. Sai ran da ELECAM ta tsaya ta ce yau mu kan ga wanda muka bi, to shi ɗin zai iya tafiya Cour constitutionnelle, ya je ya tsaya ya nuna dokan parti ya sa shi Paul Biya ma ko sun karɓi dossier shi baya nan légal. Duk faɗan nan bai ƙare yanzu ba, amma tun da a Kamaru muke, mun san me zai faɗa. An je can za a ce irrecevable. Amma in an bi dokan gaskiya da gaskiya ne, mutanen RDPC su suke loi ɗin partin su, amma ba su respecter loin partin su.
Ni ba zan,
don congrès ba su yi.
Na ce ba, ka taɓa ganin mutum da matan shi? Mutum da matan shi.
Waye matanka?
Yana zuwa. Partin shi ne. Parti nashi ne. Ko ba ka na Paul Biya ne parti ba?
Partin Ahidjo ne ya ci karɓa.
Partin Ahidjo? Ina suna Ahidjo?
UNC ne ba?
Ina suna Ahidjo?
UNC ne.
Ba canja Bamenda, na je congrès. Zan nuna maka photo na.
Alhaji, magana.
Ka yadda parti Ahidjo kuka sanja?
A'a. Da UNC ne, ni ma na yi militant Daga baya da
UNC. Yawwa, kun sanja parti.
Alhaji, maganan ka.
Sanda muka tafi Bamenda, ana ce za a sanja suna.
Me kake so ka ce, Alhaji? Muna jin ka.
Yanzu abin da nake son ce, mutum ne da matan shi. Ko ba haka ba?
Haka, mutum da gidansa kenan.
Da gidan shi. Wani ya zo daga baya ce zai shiga gidan shi. Zai yiwu?
Ba mun ga da aka yi a PCRN ba?
Zai yiwu?
Yawwa.
Cabral Libii.
Da Cabral Libii ne ya zo ƙwace, ya zo ƙwace.
PCRN ba. Kamar wannan magana.
Yanzu
muna jin ka.
Kona shi ya yi ginin sa. Cabral ya zo shiga ɗaki ya ƙwace.
Zan yi Zan yi ƙarin bayani Wannan Léon Teller Owona ba débat da za mu ɗauka ba ne.
kira shi. akan, yawwa.
Ni dai abu ɗaya ne na gane a kansa.
Yana so a san shi, yana so a ji sunansa.
Yawwa.
Amma ya san asali inda yake tafiyan nan ba za ta yiwu ba.
Haka, ɗan siyasa ne. Kai kake ɗauka cewa yana so a ji
Wannan ka haka ne, a zaune yake. Don za a yi wani maganan din mu shige akan magana.
Mu wuce wannan.
Amma Leon Terrell ba zai ce shi a duk RDPC da nake gani nan ya fi
Ba za ka ce bayan za a yi akan magana da yake magana ne ya zo candidat guda biyu na RDPC, wannan dole ne a yi magana akai.
Yawwa.
Yawa, ba zai hana cewa
magana ne, amma in ka duba maganan din, statut parti ne. Kamar da aka ba da bayani, statut ne. Ka san ba loi ba ne, loi ma shi ta yi référé a statut parti me ta ce. Wato ni ina nan déjà à 90% sûr que shi parti ta riga ta san me take.
Kamar da FNC ta yi investi Issa Tchiroma Bakary, ko kuma shi investi kan shi directement?
A FSNC kam ba za ka haɗa ta da
A, ana gaya maka ne da yake yawanci a UNDP, jika ji mana, a bari ka ji, UNDP an investi ta, RDPC Paul Biya aka investi, UNDP, FSNC shi investi kan shi ne ko kuma shi
FSNC Parti, an yi créer parti.
Yaushe aka yi congrès? Yaushe kuka yi congrès?
A tsaya tukuna mana.
Ina jin
Ai congrès mu ba même shekaru ba ne da na Shine nake gaya
A'a, yaushe kuka yi ƙarshen congrès? Aka ce za a investi Issa Tchiroma Bakary, Issa Tchiroma Bakary a élection présidentielle.
Attends, attends.
Yaronsa Ngaoundéré Abbo ya ce su ba gabatar da, ba tambaye su abin su ba.
Shi ya gabatar da kanshi.
Ba yi congrès ba, ba yi convention ba. Su dai sun ji ya yi murabus kuma ya tsaya.
Abin da muka gani kenan a TV.
Wannan ɗin Abbon shi ma ya yi murabus, ya ce shi ya fita FNC. Yanzu ka ƙara mana bayani.
Yawwa.
Yawwa, to yanzu magana FSNC kuke so mu yi ne ko?
Ba, magana zaɓe ake yi, magana zaɓe ake yi, kowa na magana zaɓe a nan.
Ina so yi Alal misali, alal misali kamar FSNC.
magana zaɓe ake yi. Yawa, kuma kuna
A cikin ku wa ya karanta statut FSNC?
A, ni na karanta.
Yawwa, madalla.
To zai iya ƙara mana.
A kai ka fara magana tukuna, mai zai ƙara mana bayani.
To yanzu bureau politique ɗin Bureau politique ɗin mu, ba za a iya cewa watakila shi an kira congrès ba ne.
ko kai ma kanka baka sani ba ne, baka sani ba to.
Kamar da aka ce shi kansa candidat naturel ne na FSNC.
Aka statut ku ya ce?
Kana ji ba? Candidat naturel ne.
Kuma ba ku nan démocrate.
Haka, haka.
A, ba mu nan démocrate ba. Akwai défection da suka zo a cikin parti, ya kawo matsaloli. Vice-président ma ya bar parti. Wasu mambrorin din sun bar parti.
Domin abin da ya sa na maka wannan tambaya, na ga matsalar da aka samu tsakanin FNC ne Salmana, wanda al'umma suka kira shi cewa kai bi hanyar in Issa Tchiroma Bakary.
Issa Tchiroma.
Sai zama da cewa Issa Tchiroma Bakary ya ɗauki, wato bai ɗauki shawarar waɗanda suke kusa da shi ba, kawai ya yanke shawarar cewa shi ba zai tafi da jam'iyya mai mulki ba. Wala Allah ina ɗaya daga cikin wanda ya sa ake neman rusa ainihin FSNC. Saboda bai shawarce su ba.
Lokacin da ya ɗauki wannan décision din na tafiya da RDPC, ai dama su Salmana ba su a parti ai.
Haka.
Ba su a parti.
To bayan sun shiga parti yanzu, mun san Salmana kuma babban ne, babban ne a jam'iyya a
A'a, a plateau nan da muka yi, watakila Zakari kun manta ne, na gaya muku a nan cewa Salmana ya faɗa tun kamun Issa ya déposer wannan démission sa. Ya ce, Issa, in ka bar, kai déposer démission ka, ni ma zan bar ka. Na faɗa na, watakila kun manta ne. Don Salmana na same shi, na karanta shi. Ya ce in ka bari ni ma zan bar ka.
Haka, wato idan ya fita gwamnati.
Yawwa, bai cancanta ba. To Issa abin da ya ce ya yi a wannan lokacin, ya ce ya haɗa parti, ya haɗa mu duka.
Da bai haɗa ba.
A zauna a yi magana.
Da bai haɗa ba.
Bai haɗa ba. Shi ya ɗauki wannan décision ya yi.
Haka.
Kuma Salmana kuma ya gabatar da maganarsa.
Wannan kuskure na iya tasiri.
Yawwa.
Zai iya tasiri a zaɓe mai zuwa, kuskuren da ya yi na rashin haɗa jigajigai.
To tasiri a zaɓe mai zuwa duk wannan bata tashi ba. Ka san da shauran lokaci.
Ban ƙi ba, saboda a halin yanzu mun riga mutane na ta fita.
Abubuwa da yawa za su iya shigewa.
Haka.
Zaɓe da shauran ɗan watanni ba.
Haka ne.
Cikin watannin kamun nan akwai abubuwan da za su faru.
Madalla, Maître, na lura wannan. Ina jin ka. Bismillah. Za ka ɗan gyara.
Wato ina son ce akwai da abin da za mu gane. Mun san waye Issa Tchiroma. Issa Tchiroma da ina UNDP. Ko ba haka ba? Da UNDP ta sami 66 députés ko 68 ne, 66 députés. 68 députés, voilà.
En 92.
Shi ya zamana lokacin Issa Tchiroma a Garoua ana wuta domin su ville morte su kaza kaza. Kuma Issa Tchiroma mai wanda iya magana ne. Idan ya fito yi magana, shi duk Garoua a fito a yi ta fashe-fashe. Shi kuma shi ne secrétaire na UNDP. Bello Bouba shi ne président.
Su duk biyu kuma 'yan Garwa ne. Paul Biya kuma yana so ƙasa ta yi sanyi, problème duk ya ƙare. A Garwa shi aka ga cewa mai sa problème Tchiroma ne, shi ake so ya zo gwamnati. Shi aka kira shi gwamnati, ministre des Transports. A Marwa kan babu problème domin Amadu Mustapha shi kaɗai ne. Aka sa Mustapha vice-premier ministre chargé de l'urbanisme et de l'habitat.
L'habitat.
Yanzu Bello Bouba da yake shi bai samu nashi waje ba, shi ya ce ok, dans ce cas UNDP ba za ta shiga gwamnati ba. Su kuma suka ce mun riga mun shiga, ba fita. Shi suka yi taro, aka ce an yi exclude su. Su biyu nan suka je suka yi créer Suka je suka yi créer UNDP Authentique.
Su suka yi démission. ANDP.
ANDP tukuna.
UNDP Authentique.
Haka ne.
UNDP Authentique, shi aka kai ta ƙara tribunal akan cewa UNDP da UNDP Authentique duk ba bambanci. Yanzu she tribunal tun ba ta yi prononcé cewa an yi annuler UNDP Authentique ba, she suka yi canja, yanzu sai ta zama ANDP. Ko ba ka ba? Yanzu da zama ANDP, ana cikin tafiya, she en tant que ministre des Transports, she mandat ɗin ta zo ta ƙare, aka cire shi ministre des Transports. Shi ya tashi, shi koma kuma UNDP. Da ya je UNDP, shi ba ya recevoir sa ba, wato yadda yake jira. Shi ya sake fita UNDP. A nan ne yanzu ya je créer FSNC. Da ya créer FSNC,
Shi ya sake kalangu, aka ɗauke shi minista tukunna ya créer FNC.
Da bayan ya fito ministre des Transports nan, ai bai zama kuma minista ba. Da ya créer FSNC, a lokacin ne ana kokuwan cewa ana so kar a yi révision constitution Kamaru.
Da ya
Haka ne.
She shi kuma da sunan FSNC she soma conférence de presse akan cewa ai ba za a yi limiter mandat président de la République ba. Ya za a ce a yi limiter? To saboda haka, saboda kar a yi limiter mandat, gara a yi révision constitutionnelle. To a lokacin ne aka shiga révision constitutionnelle. Sannan yanzu da sunan FSNC, Biya kira shi ya ba shi ministre de la Communication. Ko ba ka ba? Bayan ya yi ministre de la Communication, yanzu aka tura shi kuma ministre de l'Emploi et de la Formation Et de la Formation professionnelle.
Da ya yi murabus.
To ya nan ne yanzu ya yi murabus. To shi sa nake so mu duba menene dama ai duk waɗanda suka biyo shi a partin ɗin FSNC domin yana gwamnati ne. Lokacin da yake kokuwan shi kaɗai yana su conférence de presse, ai ba kowa bayansa.
Ba kowa.
Ba kowa lokacin.
Ba kowa.
To saboda haka da ya samu ministère ne ya shiga ya so maganganun nan.
Ya samu mutane.
Aka ga yana bayan Biya, yana domin a lokacin ai ba za ka iya nuna ma Biya hannu ba. Shi je gaggama da kai. To a lokacin ne mutane da su ma suke so su bi ta bayan Biya. Amma sai suka ga cewa ita RDPC, racine ta da reshunan duk sun ciccika, ba waje.
Ba wajen shiga.
To bari mu kamo wannan reshi.
Mu shiga ta nan.
To shi sa suka biyo Issa Tchiroma.
Wato ba kamar UNDP ba ne idan ka duba.
Ba kamar UNDP.
UNDP ta murabus amma ba wanda ya fita. Ba fita haka ba, ana nan har yanzu.
To shi sa suka
bambanci, ba kamar ku ba.
To ai ya nuna cewa
ko jigajigai sun fita, manyan sun fita.
Na ce ba, ai ya nuna cewa dama waɗanda suka shigon nan, domin dama suna da nasu intérêt ne.
Hala.
Domin yana gwamnati. To shi sa yau da ya ce ya na yi murabus, bana gwamnatin, suka ce to me kuma za mu yi a bayanka?
Wallahi.
Bai ga wannan abin, bai ga wannan cewa abin zai iya zuwa masa ba kafin ya ce zai wannan duk abubuwan shi.
To, abin da ya sa
tsohon ɗan siyasa kamar shi haka nan bai hangen nesa ba.
Bai yi hangen nesa ba saboda me? Bai tuna cewa wanda suke bayan shi dama suna nan ne domin yana nan da Wancan mai ƙasa.
Sai yanzu yake gani. Ya, amma Salmana ya gaya masa kamar da wani ya ce, Salmana ya ce mashi idan ka fita fa ni ba zan
Yayi, na gode mai da maganan da kai, amma ana maganan cin amana daga UNDP ta soma.
Voilà.
Ina son dawo a kan Bello Bouba. Shi ma amana ya ci.
Abu shi magana a Alhaji Abubakar. Zaka dawo, zaka dawo.
Zaka dawo.
Abin da ya faɗan nan shi ne gaskiya. Cin amanan da kake faɗan nan, ai shi Issa Tchiroma da Ahmadu Mustapha su suka yi kudeta, suka cire Samuel Ai, ba Bello Issa Tchiroma ne.
Cin amana ya. Samuel Eboua ba? ba. Dan su Bello.
Issa Tchiroma.
Wato kai da wannan parti UNDP parti ne na ku.
Issa Tchiroma ne.
Yawa, na ku.
Suka yi coup d'État, congrès da suka yi a Garoua, Issa Tchiroma da Amadou Moustapha su suka organiser.
Wato jam'iyya na cin amana.
Yawa, na cin amana.
Wato jam'iyya na cin amana.
Ba jam'iyya ba ne.
Da yake sun ci, Alhaji ya ce kun ci amana RDPC.
Kada ce ku ya ci amana.
Idan
Ga waɗanda suka ci masa amana. Samuel Eboua, shi da Tanko Hassan da Alhaji kansa da wannan
Bello ma
Haka.
Mamadu Kace, lokacin za su fita ƙasa, su ne manyan mutane UNDP, za su fita ƙasa, su suka yi organiser congrès en catimini a Garoua. Issa Tchiroma.
Haka ne.
Su suka yi, ba Bello ba ne. Issa ne.
Ah, Bello ne.
Issa.
Bello ne.
Madalla.
Wato shi ya yadda.
Ina so za mu ci gaba, za mu dawo insha.
To, ai idan za mu yi magana wannan akwai ina da tsawo.
A bara mu shiga.
Ai, saboda me? Domin ai lokacin da su Bello da su Samuel Eboua.
Wannan tarihi ne, ba za mu dawo.
Créer wannan parti.
Haka, ba za mu dawo tarihi ba.
Sun tafi suka samu Bello Bouba a Najeriya. Suka ce masa, gashi muna sa partin nan. Za ka shiga ne? Ya ce shi simple militant.
Haka.
Simple sympathisant.
Bai son matsayi, bai son.
Ko ba haka ba?
Mamba ne kawai.
To, bayan an yi créer, an sa Samuel Eboua. Yanzu da ya dawo, ka san lokacin da Bello Bouba ya zo garin nan, ta garin nan ya sauka a nan Douala, aéroport nan. Duk Douala, masu tasin nan duk Aka tattaro shi
Duk Kamaru dai.
Barista, babu lokaci.
Akan cewa ai Akan cewa ai
wannan lokaci ya mulkin sa.
babu lokaci.
Su miliyar da aka ce Ahmadou Ahidjo ya tafi da sun nan, gashi Bello Bouba ya dawo da su.
Ya dawo da su.
Aka je aka taro shi aka tafi. Da ya ga wannan ɗaga shin da aka yi, UNDP lokacin kuma idan ana yin classement ita ce en tête.
Number 1.
Ita ce number 1 a gaban su RDPC da SDF.
Yanzu ita ce ta biyu a majalisa, a kujerun majalisa.
Ah, ok.
Yawa, to ita ce ta biyu kenan, domin har yanzu wato UNDP na da UNDP ba ta mutu ba.
Lokaci ma da Ake yin su sondage akan cewa ai ita ce ta farko na mutane. Domin duk mutane sun je UNDP ne dama.
Haka.
To a lokacin ɗin ne da ake faɗan nan, aka shirya cewa to, da yake Bello Bouba na son wajen, aka kira wannan congrès extraordinaire a Maroua.
Madalla. Haka.
A Garoua ne, a Garoua.
Ba
Samuel Eboua
za mu ta halaka kan UNDP da RNC da kuma waye ba.
Su Samuel Eboua da sauran.
Alhaji, idan muka shiga mu shiga wannan, Muka shiga mu shiga wannan débat, ba za mu bari ba.
An yi corruption ɗaya ne. N'a jamais été président de l'UNDP. Il était président du comité de direction intérimaire. Premier président UNDP, Bello Bouba ne a premier congrès.
Haka.
Donc, tun da lokacin da ba a yi congrès ba, il y a un directoire.
Haka.
Il n'y avait pas de président du parti.
Haka, madalla, za mu dawo kan abin da ya kawo mu insha Allah, bayan mun je mun saurari wasu daga cikin jigajigan wato jam'iyya mai mulki RDPC da ke Yaoundé. Steve Ebule ya tattauna da su dangane da ainihin takarar Paul Biya a wannan zaɓe.
Bon, yau abin da za mu ce yau a game da shugaban ƙasa Paul Biya, Paul Biya ya kira wanda za su je zaɓe a ƙasar nan a kan lokacin da ya ce kira. Paul Biya kuma ya san ainihin takardan kundin zaman ƙasa, yadda ake cewa un légaliste da Faransa. Yau kuma Paul Biya ya kira corps électoral a lokacin da ya ce kira corps électoral. Bai shige wannan adadin da ya kamata ya kira corps électoral ba. Ya kira corps électoral, ina ji ran Juma'a. Mutane suna cewa za a kai samedi. Mutum ne wanda ya san kan kundin tafiyan ƙasa. Voilà. Maganan zancen a ce mai ƙasa ko ya tsufa ko ya abin nan, wannan ba shi ba ne a ƙasa. A ƙasa yau shugaban ƙasa na da duk wani hankalinsa da zai tafiyar da wannan ƙasa namu. Kuma yau shekarun shi akwai da yawan da suke aiki a wannan shekarun. Kuma in ka duba a jiya ma mai ƙasa shugaba Paul Biya ya yi recevoir annonce apostolique na coci. Ai ba magana ne wanda ya kamata magana zancen shekaru, magana abin nan, magana ne na hankali na tafiyar da ƙasa. Yau kuma mu muna bayan shugaban ƙasa Paul Biya. Muna bayan Paul Biya bisa ɗari da ɗari, dubu da dubu. Muna kiran kuma hankalin mutane, duk wani Bahaushen da ya fice shi a cikin ƙasar nan ya je ya zaɓi Paul Biya. Ba soma campagne ba kam, lokacin campagne za ta zo. To amma yanzu mu a matsayin da muke kam ba campagne muke ba tukuna, za a buɗe campagne a lokaci a le 27 septembre.
Na cikin shekarar nan Allah ya yarda za su soma kamfen. Muna kuma roƙon jama'a akan wannan. Mu matsayinmu na siyasa, mu muna tare da Paul Biya. Abin da za mu iya faɗa kenan. Abin da ya sa wato kundin RDPC, statut, ana kira statut. Président de la République, il est le président du RDPC et le candidat, ina nan candidat a présidentielle na partinsa. Wannan statut ne take faɗa cikin RDPC. Donc bana cewa Paul Biya na nan candidat, il est candidat légitime na RDPC. Don abin da ya sa statut mu na RDPC ta nuna cewa wanda yake nan président partin RDPC shine candidat da zai je ya yi takarar shugaban ƙasa cikin RDPC. Haka ne wannan. Cikin RDPC duk wani parti akwai mutanen da suke watakila hankalinsu ba zai tafi da abin da ake waɗansu ake ba. To amma kuma mu muna tabbatarwa cikin RDPC kowa na tare da shugaban ƙasa Paul Biya. Kowa na tare da shugaban ƙasa Paul Biya. Ina ji kuma insha Allah, insha Allah muna tashin Allah, muna roƙon Allah zaɓen nan kuma ya shige lafiya. Kamar da aka soma ta haka kuma a ƙare ta lafiya. Mun yi tsammani, muna da tsammani kuma insha Allah mu za mu ci zaɓen na cikin ƙasar nan.
Yauwa, barka. Wannan daman da ka bani sabila da in ba da bayani akan wannan zaɓen da je wuce a ƙasarmu na Kamaru. Kafin dai in amsa tambayoyinka, ina isar da gaisuwa na ga wannan tasha mai ɗumbin albarka da ayyukan da kuke da dukkan kuma masu sauraro, miliyoyin biliyoyin mutanen da suke doron ƙasa cikin duniya da suke sauraron wannan tasha mai ɗumbin albarka. Shine ina jinjina muku, ina gaishe ku. Kun san a jam'iyyarmu na RDPC, wanda i cancanta dama da jam'iyya ta bashi shine wanda ike nan président national, kuma président national mu Paul Biya ne. Dama ana jira cewa ya tofa ya nuna cewa je tsaya takara. To shine gashi ya tsaya wannan takara. To a ta ɓangaren mu alhamdulillah. Me yasa za mu ce alhamdulillah? Sabila dama abin ya saka mana wani waswasi a zukatanmu, je tsaya ne bai je tsaya ba, sabila da kowa na so ya sani. Amma tun da yake ka gani yanzu ya nuna cewa je tsaya, to dole ne za mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya a bayansa, sabila da mu dafa cewa wannan jam'iyyar namu ta samu ta ci. Wannan shine na farko. A na biyu, a tambayan kan da kake ce shin babu wani ne i cancanta ya ɗauki wannan matsayi nashi sabila da ya ɗauki shekaru da yawa, cewa shekara 92. Eh, lallai ya ɗauki shekaru, amma idan ka lura ai da ƙarfinsa, hankalinsa na nan ƙwarai sosai, kuma hankali da ike aiki, gangan jiki yake bi, kuma ba shi kaɗai ike aiki ba, kuma ina da mataimakansa. Wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma ka san cewa a jam'iyyarmu wanda yake président national shine, to shi ne sa wannan ba abin mamaki ba ne tun da ike ba saka wani ba. To wannan a taƙaice abin da za mu sanar, zan ba da amsa kenan akan wannan tambayar da ka yi mana, tambayoyin da ka yi mana, cewa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka cewa wannan zaɓen da za a yi, a yi shi lafiya, a wanye lafiya, kuma Ubangijin Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta Kamaru. Wani maganganun da ake cewa za yi tashi hankali, ba mu tsammata cewa za yi tashi hankali ba, sabila da 'yan sanda da gwamnatin tsaro duk sun ɗauki matakai cewa wannan zaɓe ya wuce da kyau. Nan da kwanaki kaɗan za a fitar da ita list, wato waɗanda sunansu ya cancanta cewa za su takara. Ka san da akwai mutane da yawa da suke su takara, amma da akwai ƙa'idodi da ike ba kowa ba ne zai iya zama na takara. To shi sa nan da dai kwanaki kaɗan, wato sati mai zuwan Allah yarda, wannan sunayen waɗanda ya cancanta su tsaya wannan takarar shugaban ƙasa zai fito insha Allah. Tambayan da kake yi cewa idan ya kuma ɗaukan shekara 7, ba ku ga cewa ya yawa, kun san cewa zai iya kaiwa, wannan gaibi ne, gaibi kuma hannun Allah yake. Da akwai waɗanda suna shekara 100 har da wani abu. Aiki dai bai tsayuwa.
Ƙasa koyaushe ne, wato abin da ya cancanta a yi, tun da ike jam'iyya tana da program ta, program da ya zamanto ake so a yi, shine za a fitar kwanan nan, abin da mai ƙasa zai iya yi da kuma mataimakansa. Wannan ba abun damuwa ba ne, in Allah ya yarda hakan in zai iya faruwa.
To, madalla, Muhammad Waziri kenan, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Yawunde na biyu, da kuma Alhaji Yunusa, mamban kwamitin gudanarwa na jam'iyyar RDPC mai mulkin ƙasar Kamaru. Alhaji Lubanu, satin da ya shige da ko kuma wannan satin mun ga ministan harkokin cikin gida, wanda ainihin ministan gwamnatin Paul Biya ne, wanda ya fito ya gargaɗi mutane, inda yake barazana cewa ƙasar Kamaru ƙasa ce wacce take son zaman lafiya, kuma ba za a yarda da wasu suke da neman tada zaune tsaye ba. Sai ana gani kamar a koda yaushe gwamnatin Paul Biya na neman wato yi wa mutane barazana, musamman ma lokutan zaɓe da shauransu, kamar dai babu 'yancin tofa albarkacin baki a wannan ƙasa. Me za ka yi cewa dangane da ainihin siyasan RDPC a wani lokaci?
Ai ba ƙasan da aka sauke wa kowa ya faɗi abin da yake zuciyan shi ko bakin shi kamar Kamaru. Na farko kenan. Na biyu, mu zaman lafiyan mu muke so. Ba ma so muna zaune kana ji kana gani, kai yanzu na ce ka ƙirga duk makwabtanmu nan, kowa na cikin matsala saboda rashin zaman lafiya. To mu muna zaune abin mu lafiya, in Allah ya yarda, da Boko Haram ba namu ba ne, zuwa suka yi. Mun san inda suka fito. Muna ƙoƙarin su shigo mana ne su ɓata mana ƙasa. Mu kuma muna ƙoƙarin gwamnati, mu gode wa gwamnati domin an hana su bayan da za su shigo Kamaru. Ba dama ainihin ba ciwon Kamaru ba ne, ciwon Najeriya ne da wasu ƙasashe. To, batun abin da kake faɗa na zaman lafiya, in ba zaman lafiya ba za mu zo telen nan muna zo muna magana ba.
Mun ga ya ce Kamto ba zai tsaya takarar zaɓe tsaya.
ba. Ba a ce Kamto ba zai Ina zuwa.
Daga cikin maganganunsa ya faɗi sunan Kamto. Har da bidiyon shi ma aka saka.
Ina zuwa. Ba ka tambaye ni ba ne?
Eh, ina jin ka. Kara mana.
Bai hana Kamto zuwa ba, doka ne za a bi. Ba shi yake yin doka ba.
To shi ke da hurumin faɗa, Alhaji?
Eh, to in ya faɗa ba wanda zai...
Shi ne ke da hurumin cewa Kamto ba zai tsaya takara ba?
Na ce ba. Ba wanda, ko shi Kamto maganar da yake ta yi, ai akwai kuskure a ciki.
Wani irin magana ya yi da kuskure, Alhaji?
Da yawa.
Kamar me? Kamar wanne?
Da yawa magana da ya yi da kuskure a ciki. In wannan ya yi kuskure sau ɗaya ya ce ba zai tsaya ba, ya yi tunani ne, shi yake, ba shi yake yin doka ba. Muna jiran doka ne mu duka. In Kamto zai tsaya, ba Kamto ba kawai.
Wato kamar Wato kamar RDPC ta riga ta shirya wasu hanyoyi wanda ba za a bar Kamto ya shiga zaɓe ba.
Ba Kamto ba ne kawai. A'a, ba haka ba ne. Ba Kamto kawai ba.
Eh, da wa?
Akwai da yawan waɗanda za su tsaya a zaɓe. Za ka ga ba sunaye zai fito ba. Za a faɗi kuma dalilin abin da ya sa ba za ka iya tsayawa ba.
Haka ne.
Doka ne na ƙasa. To dokan ake bi. Yanzu ni na son fito da muke magana na yanzu, shugaba ne ya ce in zo yi magana? Ai ba shi ya ce ba. Amma ni muna son shi tunda da shi muka soma. Tun iyayensa muka na bayan shi har yanzu. Kuma ba za mu yarda ya tafi ba. Sai dan Allah ya ɗauke shi. Allah ne ya sa shi a wajen, Allah ne zai ɗauke shi.
Wato ya mutu a mulki ko kuma dai ya yi murabus?
Ban ce ya mutu ko Ba wanda ba zai mutu ba.
kada ya mutu. A mulki ko kuma ya yi murabus.
Na ce Allah ne ya ba shi mulki.
Haka, shi kuma Allah ne zai cire shi.
Allah ne zai karɓi mulki.
Ko ta wata hali, ko ta wani hali?
A'a, mu
a hali guda biyu ne ai, guda biyu ne hali. Au wataƙila ya yi murabus, au kuma wataƙila kuma ya koma ga Allah.
To, in ka faɗi haka.
Domin.
Hakan ne. Domin in ya mutu yau, ba shi yake so
ya mutu ba. Na uku ne?
Na?
Idan kuma ba a zaɓe shi ba fa?
To, a'a, Yauwa, wannan shi ne.
wannan shi ma na uku.
A'a, yanzu ba magana wannan domin ana gani kamar
yanzu zai zaɓe ake tafiya.
Domin
Nace ba.
Shi Paul Biya.
Zaɓe ake tafiya.
Tun da muka soma, bai taɓa ɗaukar mulki da ƙarfi ba.
Ba shi aka yi. Farko.
A'a, na ce ba, tun da ya hau mulki.
Aka ba shi.
To, an ba shi ko ya hau.
Aka ba shi.
Ba yana nuna shi ne shugaban ƙasa ba.
Eh, ba mu ƙi ba.
To, tun da ya hau, bai taɓa ɗaukar zaɓe da ƙarfi ba.
Haka.
Za a yi zaɓe.
Haka ne.
'Yan Kamarun ba sa son shi, sai su faɗa ba sa son shi a zuwan a cikin zaɓe. Sai ya tafi abin shi. Shi ma da bakin shi ya faɗa, ya ce da aka tambaye zai tsaya ko ba zai tsaya ba. Ba ka ji amsar shi da ya faɗa ba?
Haka.
Ya ce in lokaci ta hanyar da suka biyo suka tambaye shi shi ma zai gaya musu ta wannan hanya.
nan,
In zai tsaya ko ba zai tsaya ba, in zai koma gari da zai zauna ma zai gaya musu. Amma ta wannan hanyar da suka biyo, suka ji, suka tambaye shi. Saboda haka zaɓen shi ake yi, mu muke yi zaɓe. Don muna son shi. Ba za a hana mu kuma son shi ba.
Haka ne.
Ka ji abin da na gaya maka?
Na saurare ka.
To, da yake muna son shi, Allah ma na son shi.
To.
Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, na ce, ban ce ni na yarda.
Na saurare ka.
In Allah ya yarda, zai ci zaɓe.
To.
Don duk wanda suke ta shirmen nan, shirme nake ganin su. Don har kansu ba zai haɗu ba.
Kamto, Bello.
Kowa ya ɗebi rabi rabi. Kamto, sarkin garin su ya kore shi.
Bello Bouba Maigari da sauransu.
Sarkin garin su ya ce kar ya sake zuwa ga Baham. To, kana san mutumin kirki ne?
Madalla, Alhaji Abubakar Sabar, ka saurari Alhaji Rilwanu Sharubutu. Ni abin da nake son tambaye ka nan, har yanzu an kasa gane kan jam'iyyun adawa. Kowa na jan zarensa a shashinsa. Shi abu ana gani kamar abu ne mai kamar wuya a ce a halin da ake tafiyan nan za a sake tafiya ne kamar da aka saba yi shekarun suka gabata. Wato kamar da ko wani zaman tattauna da ku 'yan adawa kuka yi da cewa za ku raka ainihin RDPC, ku buɗe ma RDPC hanya domin ta lashe wannan zaɓe. Ana gani kamar haka, musamman ma Bello Bouba Maigari, wanda ake gani kamar wannan karon watakila zai iya ainihin, domin an yi kira, Anicet Ekane ya ce da su Jean Abayo da sauransu cewa a zo a haɗa kai da Kamto, domin ana gani kamar shine gwani daga cikin jam'iyyun adawa wanda ƙwararre wanda zai iya tinkarar Paul Biya.
Ai kaga tambayan ka ma na da wani, da ake cewa akwai problem tun tambayan da kai. An ce 'yan adawa. 'Yan adawa ko menene? Opposition ba?
Haka.
To yau Kamto shi menene a opposition? Bai da conseiller ko ɗaya, bai da député ko ɗaya.
Haka.
Ai shi banza ne.
To me yasa yake barazana? Me yasa yake jawo muhawara?
Bari in gaya
Me yasa yake jawo muhawara?
Mu je da hankali. Mu je da hankali.
Haka, ina jin ka.
Kai ka ce a haɗu a taru a je tare. Amma kan da kai ne banza, kai za a zo a haɗa ma. Ai kaga tun a tambayan ka ma, tambayan
Wasu ne suka ce a haɗu a bayan Kamto.
Abin da yasa ba za a sake shiri ba.
Saboda me?
Ba za a yi shiri ba. Ba wannan, ba za a yi shiri ba don tun a farko en 92 za a yi Force de Changement. An zo cikin ɗaki aka ce ku nordiste kun fara sarauta don ba za a yi da ku ba. To kun ce mu taru mu duba me ya cancanta a yi. In mun shigo ɗaki kuma ku ce kai, kai ba za ka yi ba. Wato su harkansu a haɗa musu kawai. To waye mahaukaci? Ni ina da député, ina da conseiller a Kamaru. In ba mahaukaci ba, kowa ya san premier parti d'opposition a Kamaru UNDP ne.
Haka.
Yau a ce
shi Bello, kansiloli da sauransu.
UNDP ita ba haɗa mata ba, ita za ta ɗibi député ta da conseillers municipaux ta da meyenta duk ta je ta haɗa ma banza.
Yawwa.
A tun da farko ma abin bai je ba ai.
Voilà.
In za a haɗa ma mutum, in na gaskiya ne, ana so a ci zaɓe, a lashe zaɓe a ƙasar nan, kowa ya san bayan wa za a tsaya. In ba a tsaya bayan Bello Bouba ba, a tsaya bayan Cabral. Ko kuma a tsaya bayan Ndam Njoya.
Wa'annan ka zaɓa?
A'a, ba su na zaɓa ba.
Ka zaɓa su, ka dai ka kira sunan su, ka cire FNC a ciki.
Su suke da.
Issa Tchiroma Bakary bai zai iya ba.
Ban san me na
Ban iso ba kan shi ba.
Haka. Kai ɗan adawa, jam'iyyar adawa ce.
Ai na par ordre.
Député uku yake da shi.
A par ordre ne ai. Premier ba UNDP ba.
Haka.
Deuxième ba PCRN ba.
Da député shida ko?
Troisième SDF ba.
da député biyar. Haka, da député uku.
Da kuma mutanen
UDC.
UDC, haka.
Daga baya
su ma député uku.
To, yanda shi FNC a inda yake, député ɗaya saura da shi ai.
Da yake
guda biyu sun zama su ma président parti.
Ba matsala.
To, a inda muke tafiya nan, abin ba gaskiya ne. Su Anicet Ekane, ka san shi ɗan kasuwa ne. Ya sayar da partin shi, Yango, ka san me Yango ba?
Haka.
Taxi. In kana so, mutum na da motansa, bai sa mata fenti jaune na taxi.
Amma ya ce ba magana, ya ce ba magana.
Amma ka kira shi, ka ce masa, "Ina so ka kai ni kasuwa," sai ka shiga kawai, ba ji ba tambaya, ya kai ka.
Amma ya ce ba maganan kuɗi.
Ƙarya yake.
Dogo ya ɗauki kuɗi ma.
Ƙarya yake.
Kuma inda zan bari in shiga ciki.
Abin da nake gaya ma 'yan adawa a ƙasar nan.
Da yake mun ga Cabral shi ma ya yi abu.
To shi
A parti Univers shi ma ya kasance a lokacin 2018.
To, a lokacin Cabral, ai shi ba Komai ba ne a ƙasar nan.
Yawwa, baya haka Akere Muna shi ma yanzu Da parti UNIVEM ya tafi.
Na yadda da yasa a kere muna bai da
magana. Yawa, mene ne parti? Mene yasa zama matsala idan Kamto ne je MANIDEM?
Kamto, me ya problème shi ka da magana da fara tun da aka soma, ya ce shi ya fi kowa sanin me shari'a a ƙasar nan.
maganar
Ya ce a'a, lokacin da aka yi 2018 ya je élection ya fito deuxième. En 2020 za a je zaɓe, ya ce bai zai je ba. Bai je ba, amma ran da ya ce bai zai je nan ba, shi da kansa ya zauna ya ce na san conséquence, ba zai iya tsayawa a zaɓe mai zuwa ba, shi da bakinsa. Daga baya kuma zo ya ce ni Kamto na da su député, député baka je zaɓe ba ka samu député ta ina?
Bari in shiga.
Ya zo kuma ya sake tsaya ya ce mutane zai je zaɓe da MRC, duk duniya an shaida masa shi
maƙaryaci ne. Bari in taimaka maka. Kamto burgan banza suke yi. Duk kaga parti ba za su haɗu ba, su duka su nan ba za su haɗu. Domin me yasa ba za su haɗu ba?
Saboda me, Alhaji?
Saboda su suna so wai a bi bayan shi wannan, a haɗu da shi, ku je ku haɗa da shi, shi ya shugabantaka. Ko ba haka ba ne?
A daɗin ku, Alhaji, ai ko? Da yake ba za su haɗu ba.
Ba za su haɗu ba. Amma ba za su haɗu ba.
Rashin haɗa kan ɗin ba zai sa
Ba za su haɗu ba saboda
a rasa dukan Paul Biya ba ai.
Shi
za a iya dukansa ko ba haɗa kai ba. Don me yasa?
Da wuya, da wuya.
En 2018, ELECAM ta ce 6 millions d'électeurs.
Haka, wannan karon kuma plus de 8 millions.
A'a, 6 millions ba. En 2011, Paul Biya ya samu 3 millions d'électeurs.
Haka.
En 2018 ya samu 2 millions.
2 millions, wato yana gangarawa.
To bana zai iya gangarawa 1 million. Kuma mutane da suka yi rubutu sabo sun fi yawa.
Haka, saboda 8 millions.
Kada ya baka mamaki a dake sa ko a wannan a tafiya.
Ba za a dake mu
ba, to ai mun san za mu
dake. Haka, ba za a cire wannan ba.
Kana ji?
Alhaji, za ka yi magana.
Ku yi magana, ku bari.
Bai iya siyasa ba. Mutane da shi ya iya, ya san dokar shi.
Wannan ma bai shirya ba.
Ai, to wannan ma bai sani
ba. Ya san doka ba.
A rubuce da Allah.
Amma siyasa bai sani ba.
Za ni zaɓe yau kuma ya je wani fili daban.
Shi ya tsaya wai sai kowa ya zo wajen shi a yi.
A haɗa masa.
To ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wataƙila Alhaji, kai ka gwammace UNDP, wataƙila da ka gwammace Bello, wataƙila da Maurice Kamto.
Muna jiran su domin za su sake haɗawa su dawo mana.
Ni ina so in ja hankalin masu kallon mu da 'yan siyasa a Kamaru da su dawo akan tafiyan siyasa. Me siyasa? Mu muna daga cikin wayanda ba mu so shi lokacin kujera mai ƙasa in yana nan ake cewa ake siyasa. Zan ɗauki ɗan misali a nan, RDPC tana da kujera a Assemblée 152. Tana da consulat 9,032. Zan tsaya a kan wannan. Me yasa na faɗi haka? Siyasa, duk wata parti adawa da take so ta tafiyar da Kamaru, ta fara sa jijiyanta a cikin reshen Kamaru guda 10 da suke nan. Kansila, 'yan abin nan, 'yan assemblée su, daga nan ake fara shugabancin ƙasa. Wato duk wani ɗan siyasan da zai fito shi lalle lokacin zaɓen shugaba ya zo ya tsaya mana yana mana wani magana, duk tarihi yake.
Irin na Kamto ko?
Irin na su Kamto. Duka ba za su kai ba. Idan yau nan akwai référence da za a iya ɗauka a ce a fitar da kartan ɗin abin nan siyasan ɗin Kamaru. In aka zaunar da kartan ɗin a ce ni kam alal misali Maurice Kamto kam su wa yake da shi a cikin faɗin Kamaru? Babu ko ɗaya.
Komai.
Ka gani, wannan yana daga cikin abin da ba za ka iya tsayuwa ma wani guri ka yi magana ba. Yana da kyau mu sa hankali, mu ɗauki mahimmancin siyasa. Kada mu yi wasa da shi, mu jira lokacin shugaban mai ƙasa kowa ya fito yana magana. A'a, siyasa daga ƙasa yake somawa. Mu soma yaƙi daga ƙasa, kada mu yi hanzari. In ka shuka iri a duk ko ta ina, nan da ɗan shekara 1, 2, 3, 4, 5, za ka samu abubuwan da za su fito. In mangoro ka shuka ma, wallahi za ka zo ka yanki wayannan mangoron ne. Amma mutum bai zai tashi ba ka yi gona ba, ba ka yi noma ba, ba ka yi shuka ba, ka zo ka ce kai za ka ƙetare duk wayanda suke gabanka don kai ne wane, ka ce za ka zauna kujeran da yake gabansu. Kai ma ai kai ma.
Gashi wannan jam'iyya ma ya riga ya bar ta ko?
Yawwa.
Ya koma MANIDEM.
Ya koma
MANIDEM. Ana gani kamar wannan, da Faransa ana cewa traîtrise ne.
Haka. Bon, wannan stratégie politique ne dai nasu da suka abin nan.
Yawwa.
To amma Ina so da in dawo kan wata magana da aka yi da na ji ɗazun nan ta Yaoundé, domin akwai abu biyu da
don ba karon farko ba ne ake gani. ya ja hankalinka.
Na farko da ya ja hankalina na maganan shekaru Shekarun Paul Biya.
na Paul Biya.
Yau idan muka duba duk su parti politique da suke zuwa yau, rannan ne da ban san da wa muke ba yake ganin cewa ai ga Paul Biya shi, ga sunan shi Bello Bouba, ana annoncing cewa shi ne zai zama candidat.
Haka.
Aka ce, to wannan ya bai nemi wani a partin ɗin shi ma da za a sa Domin shi ma muna ganin shi cewa ya tsufan ya da
shi wani matashi ko? kyar yake magana. Shekaru 70 da wani abu, kusan 80 yanzu.
To shi kanshi shi ma Kamto, shi muka ga yau shi ma shekarun da yake da shi, shi ma.
Haka ne, ga shi ma 70 da wani abu ne.
Ya tafi. Ko ba haka ba?
Haka.
To ai a da yara a partin ɗin.
Haba.
To ya nuna cewa ashe shi mulkin nan ba maganan shekaru ba ne.
Magana menene?
Ba maganan shekaru ba ne. Amma domin mun gani ai ba bar wa maras yara.
Babu ba wa matasa.
Ba wa matasa.
An ƙara ma bayani.
Duk, yawwa.
Ai, an ce ma shekaru, shi Paul Biya ya ɗauki shugabancin ƙasa.
Ina matashi.
Ba matashi ba ne, me yayi da ƙasan?
Shekaru 40 da wani abu.
Société 200 Ahidjo ya bar masa.
Ka goyi bayan tsofaffi su ci gaba da mulki?
A'a, ba tun tsufa da yarantaka ba ne.
Ba maganan, yawwa, ba maganan tsufa ba ne ko
yarantaka. Hankali
da ƙwazo.
Da ƙwazo. Bai gano ta shekaru ba.
Musamman ma
yau Paul Biya ko shekara 100 inda yana jan ƙasan nan ta yadda ya kamata, ni ba na da problème da shi.
Amma baka goyon bayan shi saboda
an ba da exemple, société d'État, Ahidjo ya bar su 200 da guda biyu ya bari a ƙasan nan.
Haka.
Yau Paul Biya ya kashe su cak.
Bari mu koma ga za mu
Magana na biyu, abu na biyu kuma da Ya attirer attention na, ya yi maganan légitimité.
ka gani. Haka, yana da wannan hurumi.
Akan cewa Biya yau ya sa candidature shi légitime. Domin na nan légitime.
Haka.
Légitime kuma na nan un peu différent de légalité. Wato shi ne ɗazu da muke magana akan cewa wane shi Onana ya sa ya fito. Shi na farko bai nan légitime kuma bai nan légal.
Légal, haka.
To wannan shi muna nan kila d'accord cewa bai nan légal, kila ba yi respecting ɗin statut ba, amma kuma il est légitime, domin har yanzu shi ne a wajen.
Haka ne.
Bai shi na kuwa gane.
Da akwai saɓani da aka samu a wannan maganan da ka kawo gyara kai. Haka ne, ni kaina ya shafe na kamar ka Faransa. Ana sanar da cewa akwai ra'ayi masu kallon mu da sauraro, za mu je mu saurare su sannan mu dawo mu ci gaba da ainihin tattaunawa. Allô?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, tun haka kasance, alhamdulillah. To Zakari Sado, na gaishe ka da dukkan invités, ba zan iya Kiran sunayen su duka ba, da yake kuma sanannu ne, ƙwararru ne wajen siyasa.
lissafa su ba.
To a gaskiya fitowar da na yi game da opposition ne. Wallahi, wallahi, ni a ganina opposition sun daɗa taimakawa shugaban ƙasa mai fita Paul Biya. Domin candidature da muka ga kowa yake ta saka wannan, to ba abun da za a yi. Abun da zan iya gaya muku, zan iya ce muku Paul Biya ya riga ya ci. Domin na ɗaya shugaba ne wanda yake mulki kuma ya fi su moyen ko ta ina.
Allô, ina layi? Allô? Allô?
Domin jam'iyyarsu ne a mulki. Duk ƙasan duniya mafi yawa haka ne. Ko opposition ne ta zo mulki a yau za ta samu ƙarfi. Da abun da aka so shine su haɗa kansu. To amma sai muka ga sun yi abun da aka yi a wancan lokacin, wato rashin haɗin kai. Kowa na so a ce shi ne.
Nan ne matsala. To jama'a, da Allah ku bar kira.
Amma Kamto ya taɓa maganar cewa in ba shi aka zaɓa ba, to shi ba zai goyi bayan kowa ba. Ko da yake Candidature sa ma muna gani, ba mu ce zai tsaya ba, in dai aka tsaya aka bi tsari, da yake kowa na kawo irin nashi interprétation, fasara, za mu gani, amma ni ina so bai je takara ba. Kuma su Bouba Bello, su Tchiroma nan, an samu cikakkun bayanai da yake zuwa daga can arewacin Kamaru, wanda 'yan asalin wajen, wato wanda da Faransa akan kira autochtone, kafin su Fulani da sauransu su zo wannan wajen, wato mafi yawan 'yan Krista kenan.
arewa,
A gaskiya, a yanzu da su suke, kuma ma sun fi yawa dama. Sun fi yawa. Sun fi yawa ko.
Don Allah ku bar kira, kuna kira kai tsaye, shi yasa yake katsewa. Abin da muke buƙata murya, wannan shine.
A yarda da su, an ba su ministoci, kuma su ma ba za su yarda daman su goyi bayan ma irin su Bouba Bello, su Tchiroma, da yake duk dangin Ahidjo ne. Kuma zamanin Ahidjo an yi banza da su. Ahidjo ya dinga tallafawa mutanensa, wato ƙabilanci, musamman mutanen Garwa da sauransu, da ma Hausawan arewa da na kudu, su ma zamanin Ahidjo, Ahidjo ya yi banza da malam Bahaushe. To duk wanda yana nuna cewa a arewa ma shi shugaba ne Peter Paul Biya mai ran ƙarfe, muna gani zai ci facilement, wato kamar yadda ake faɗa wasan ƙwallo, il n'y a pas match. Wallahi ni abin da na lura kenan, rashin haɗin kansu babban matsala ne a wajensu. Kuma ba za su haɗa kan ba, ba sabon abu ba ne. Tun a wancan lokacin ba su iya haɗa kansu, da yake kuma aƙidunsu ma daban-daban ne.
Alo? To madalla, nake ga nan.
Ya wuce lafiya.
Mun gode sosai.
To shi ne abin da zan iya faɗa kenan a yanzu. Kila shi na kuma dawo, ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu da technicien Adamu da kuma al'umman duniya gabaki ɗaya, musamman kuma babban sarkinmu na Banyo Hamba Gabdo da sarkin Hausawan Duwala da sauran al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga daga Libreville, Hausa Bakwai, a huta lafiya.
To madalla, Malam Hassan Aloga, mun gode sosai da wannan ƙarin bayani da kai dangane da batun zaɓen 2025 a wannan ƙasa ta ƙasar Kamaru, wanda za a yi ranar 12 ga wannan wata. Shugaban ƙasa ne ya tsayar da wannan ranar. Wannan ranar ma Maurice Kamto ya ce ya yi shi ne ba bisa ka'ida ba. Maître Maurice Kamto ya ce Paul Biya ya tsaye da wannan ranar ba bisa ka'ida ba. Ya ce shi sa ya kalubalanci. Alo, mutum na layi? Assalamu alaikum, barka dai, ƙasa da suna. Alo, kana layi kai tsaye, ya sunanka, daga ina kake kira?
Daga arewacin Kamaru.
To, muna jin ka, bismillah.
To, sunana Abdulsalam Abdullahi.
To, bismillah, Malam Abdullahi.
Ina kira daga zaɓen da za a yi na bana. To, gaskiya ina son RDPC, amma arewacin Kamaru yana da wahala, muna da matsalar hanya sosai. Muna son zaɓe, amma matsalar hanya. Magana gaskiya, muna son Paul Biya, amma Paul Biya matsalar hanya ne. Wannan zaɓen bana da za mu yi shi arewacin Kamaru ba mu san za mu yi shi ba, matsalar hanya da ake yi, kuma ga matsalar da muke yi kuma ga Boko Haram. Yanzu kamar misali mu da muke arewacin Kamaru, kamar mu da muke can cikin arewa ƙasa muke kusa ya sa ɗan wata muke. To, ya za mu yi zaɓe za a kusa da kuma muna son RDPC sosai. Amma mu RDPC hanya suna son amma muna son hanya, da fatan a gyara mana hanya, kuma a gyara mana
Alo? Alo? Ya tafi ne? To, dangane da batun yawa, dangane da batun matsalolin hanya kamar da kace, kuma kace kuna son Paul Biya, kuna ƙaunarsa, kuma gashi babu hanyoyi. Za ku ci gaba da zaɓensa ne ko kuma a'a, za ku juya masa baya wannan karo? Domin mun ga manyan ministoci 'yan asalin wannan arewacin sun yi murabus daga gwamnatinsa. Wannan zai iya sa ku karkace masa ne ko kuma za ku ci gaba da ainihin zaɓen Paul Biya duk da rashin hanyoyin da kuke da shi a can?
To, rashin hanyar da muke da su, gaskiya muna son su, amma gaskiya kan Allah mu juya baya, saboda gaskiya shi mutum juya baya ɗin ba zai yi ba, amma mu gaskiya mun bani Allah da mu za mu zaɓe shi, saboda manyan mu wanda suke da sun nuna mana cewa abun ne tukuna bai ba, amma su suna nuna mana cewa mu zaɓi ne sai dai mu ma mun yarda, mun Allah ta za mu zaɓi sai mun shi hanyar.
To.
Amma shi ma ya yi ƙoƙari.
Madalla, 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 mun gode sosai, saka da alheri da kiran da kai. Insha Allah, Alhaji Lurwanu Sharubutu na jinka, ɗan jam'iyyar RDPC, wala Allah zai isar da kukanka ga ainihin shugaban ƙasa Paul Biya wannan karon, wala Allah zai iya kawo gyara matsalolin wutar lantarki, rashin ruwan sha da babu, ina ga zai iya magancewa idan ya lashe wannan zaɓen. A fatan Alhaji Lurwanu kenan. Mun gode, ya saka da alheri. To, saura mana minti, lokaci ya riga nuna mana yatsa, lokaci ya riga ya yi.
Na ji kana ce Kamto ya ce.
Alo? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, kana kai tsaye, bismillah, ya sunanka, daga ina kake kira?
Kai tsaye kuna magana da Sanata.
Da wa?
Kano, Najeriya.
Ba mu ji sunanka sosai ba.
Gaskiya na ji dukkanin abin da kuka tattauna, duka abin da aka ce ya shafi ƙasar Kamaru kamar ya shafi Najeriya.
Haka ne.
Mu dai a matsayin mu na 'yan Najeriya, babban fatan da za mu yi, dukkanin wanda zai zamanto wa ƙasar Kamaru alkhairi, Ubangiji Allah ya zaɓa mata shi.
Amin.
Dukkanin wata nasara da Kamaru take nema, ya Allah ya zaɓa mata shugaban da zai zamanto alkhairi. Amma ƙarin hasken da nake ƙara nunawa kamar ga shi wannan shugaban ƙasa da yake kai, Paul Biya, ana maganar shekara kusan 44 ko da 5 yana shugabanci. Ya kamata a ce, na so a ce duk da kundin tsarin mulki da doka na ƙasar Kamaru a yanda na bibiya ya ba da damar ya tsaya takara, amma na so a ce shi da kanshi ya nuna wani ɗan takara. Duba da babban misalin da zan ba da, ya duba ƙasar Amerika, Joe Biden tsawon shekara 47 ya yi a zauren majalisar dattijai, amma sai da ta kai ta kawo, Joe Biden da ya zo ya zama shugaban ƙasar Amerika, babu wani abin ci gaba daga ƙarshe da ya kawo sai ƙalubale. Duba da nisan shekaru na Paul Biya da kuma lafiya, ya gusa domin ya ba da. Yanzu idan muka ɗau George Bush a baya, kafin shi kan Joe Biden ɗin, shi ma sai da ya zo yake ta rafkanuwa a kan abin shi. Mu ɗauki matashi da ya bayyana, Barack Obama, irin ci gaban da ya kawo a Amerika. Har yanzu duk wani mutum da yake ƙasar Amerika zai yi alfahari da yadda yake cin gajiyar Obamacare, wanda shi kan yi yanzu Trump ya so ya sauke wannan magana ta Obamacare ɗin nan, ya samu babban ƙalubale a wannan ƙalubalen a gare ta. Daga ƙarshe dai gaskiya ni ina mai ƙara ba da ƙara addu'a kan cewa Ubangiji Allah ya zaɓa wa ƙasar Kamaru mutum na alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi, dukkanin wanda zai alkhairi. Idan Paul Biya ne alkhairi, Allah ba shi. Ni kuma idan ma daga wancan ɗaya jam'iyyar ne za a samu wanda zai zama alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi. Allah ya haɗa kan al'ummar Kamaru, ya haɗa kan al'ummar Afirka, ya haɗa kan al'ummar Najeriya da Kamaru. Mai magana Sanata Basiru Lawan Ɗan Mako Ɗanbatta, Kano, Najeriya.
Alo, madalla, mun gode da ainihin gudunmawa da ka kawo dangane da batun zaɓen ƙasar Kamaru. Za mu ce da alamun mutum na layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan an wuni lafiya. To barkan ku fa da dare, barkan ku da dare. To na gaishe ku fa. Ni kan wallahi batun zaɓen ƙasar Kamaru nan dai abin sai hankali. Wato maguɗi ma yayi yawa. Gaskiya ba zan ɓoye muku ba, 'yan RDPC ba su da gaskiya. Gaskiya Alhaji Lurwanu ka yi haƙuri. RDPC neman masifa suke a ƙasar Kamaru. An ce parti ne na zaman lafiya, amma RDPC ba su taɓa neman zaman lafiya. Yau an ce ma Kamto ya yi démissionner, ya saka wani, Luwan Kamaru ne kawo haka. Yanzu ya yi démissionner, amma da ranar da na ga débat a Canal 2, Wallahi suka ce shi Kamto ba zai, wai MANIDEM ba ta haura ba. To na menene haka? Wannan ba ne ba son zaman lafiya ba ne? Me suke tsoro a gun Kamto tsakani da Allah? Shi ma mutum ne kamar su. Sannan da wani bi take ce duk ba Hausawa su zaɓi RDPC, a gurin Hausawa ba dole ba ne. Kowa ya zaɓi abin da ran shi ga dama. Ni wanda na ga dama ni shi zan zaɓa. Na ga dama in zaɓi Kamto, na ga dama in zaɓi Cabral Libii, wanda na ga dama shi zan zaɓa. Ba tilas wai Paul Biya ya so Hausawa, Paul Biya bai ba ma Hausawa. Kan kuna wani magana kan shi abin ya bani dariya. Ni lokacin da yake gurin mulki, kuma da cewa su Ɗan Ƙarya Bahaushe ne, Ali Tankutilla Bahaushe ne, su akwai Hausa da yawa. Lokacin da aka yi coup d'État 6 avril, su Alhaji Awal, Colonel Awal, su Colonel Sale, su Capitaine Isa, duka Hausawa ne. Yanzu wani colonel ne kusa da Paul Biya yake Bahaushe? Ni wato abin na bani mamaki. Ko shi mutane Paul Biya ya 'yanta Hausawa, 'yancin me ba mu? Paul Biya bai ba mu 'yancin komai ba, mu da rashin jin lissafin mu na Hausawa. Kuma lokacin Ahmadu Ahidjo, nan gidan Alhaji Bilolo, 'ya'yan Ali Ahidjo na zuwa gidan saboda Ɗan Ƙarya. Ne da shi jami'in ba. Ahidjo taro kan mana nan karafin Tankudela, Hajiya Hauwa aska na cin kanta, ko ta faɗa muku zamanin Ahidjo na zuwa ya tara Hausawa, ya taro ya yi magana. Lokacin ma Hausawa diplôme muke da shi? Abin da ya ɗaukan Hausawa aiki a Douala lokacin nan ina diplôme? Ina sana'an 75 an zo ana neman a cikin yaran Hausawa New Bell mai bac babu. Ina ƙarama kam, amma da ido na kai, da ido na kai wannan. En 92 aka ce ai ba masu bac a cikin New Bell. Lokacin na yin neman bac ɗin ma ake yi. Lokacin neman bac ake ruwa jallo a hannun Hausawa. To me za ku damu mutane? Alhaji Rilwanu ya tashi magana, Ahidjo ya, Paul Biya ya so Hausawa. Ni wannan ne ban taɓa ganewa. Tun zamanin Ahidjo muna da 'yancin kanmu, muna da 'yancin kanmu.
Haka ne.
Alhaji. To sabila da haka kowa zaɓi abin da ya ran shi ga dama. Ko kuma RDPC addu'a na ku tafi a hankali. Ba dole ba ne sai kun mutu akan mulkin nan. Ba dole ba ne Alhaji. To na gaishe ku, ni ce naku Baba Zora, ko kusan assalamu alaikum.
Madalla Baba Zuwaira, Alhaji.
Mun gode, mun gode da yawa. Zan baki amsa kaɗan a cikin abin da kika faɗa da ban yarda ba duk.
Paul Biya da Hausawa.
Paul Biya da Hausawa. Wato abin da zan gaya miki, da in baki sani ba, ban san shekarunki ba kam. In kin sani ko baki sani ba, 'yancin da Ahidjo da Paul Biya ba ma Hausawa, Ahidjo bai ba da wannan 'yancin ma Hausawa ba. Kai, bari soma abu ɗaya zan gaya maka kawai, carte d'identité ma kawai. In za ka yi carte d'identité, sai dai ka rubuta cewa a Nord aka haife ka ko a Ngaoundéré ko a Garoua, in dai kai Bahaushe ne ko Bafulatani. To yanzu Paul Biya ya zo, abin da ya ba Hausawa ba.
Ahidjo ne ba shi pouvoir ba.
Ina zuwa, Ahidjo ya ba shi pouvoir.
Ai, kyautan Ahidjo.
Ina zuwa, kyautan Ahidjo ne, amma ba aikin da ya ba na Ahidjo ba ne. Ya ba wa Hausawa 'yanci. Yanzu kana da lamban ka na d'identité, ka je tambaya aka ce kai wani iri ne, Bahaushe, an yi lamban Hausawa. Ku je ki vérifier.
Lokacin Ahidjo mu baƙi ne kenan.
Lokacin Ahidjo baƙi ake kiran mu. Kuma daga ga sai exemple, in za ka yi takarda a ina sai ka sa Nord. Da yawa mutane suna damu saboda sai ka saka Nord.
Yanzu ma sai ka sa Adamawa ma, yanzu ma sai ka sa Adamawa.
To saboda haka ina zuwa.
Yanzu
zan gaya mata abu da yawa. Ba dole ba yi magana. Ku yanda ku haka kuke.
A'a, abin da nake Zancen batun ƙabilanci
so, ku bani yi magana. ba hana zaɓe ba.
Haka.
Zaɓe kowa
mu duk Camerounais ne, a bar batun ni Bahaushe, ni
Wato batun da maganan hajji
nan. Batun hajji amsa nake ba ta, ni ba wai na ce ai ƙabilanci ba. Zaɓe kowa kake so ka zaɓa.
Haka, wato
da za ka shiga zaɓe ba kai kaɗai kake a ciki ba, da kai sai Allah.
Haka.
In ka so ka zaɓe, in ka so ka naɗe takardar ka, ka zaɓi kowa ka yar. Duk kana da 'yancinka.
Haka.
To amma ka ce
wato batun maganar Hausawa ne da ake cewa wai Hausawa.
Paul Biya bai yi ma Hausawa komai ba, ƙarya ne wannan. Ba za mu taɓa yarda ba.
To,
ba za mu taɓa yarda da wannan ba.
Za ka ƙara.
Saboda haka kar mu ci gaba da magana. Ina zuwa. Kar mu ci gaba da magana, zai kawo maganar ƙabilanci.
A'a, ba maganar ƙabilanci ba. Domin ta magana musamman ma Hausawa.
Yawwa,
shi ne ke so riƙe ba ta amsa.
Wani Bahaushe ne ke da problème a can Kamarun na yanzu? Ina so ta gaya mini. Ai ya fi son Hausawa ma da wasu.
A ni ban cikin wannan débat da ya zama.
A to shi ne ta kar mu.
Me za ka ƙara?
Abin da nake so in ja hankalin mutane a kai. Zaɓen nan bai ga addini ba, bai ga kuma batun ƙabila ba. Mu duka Camerounais ne.
In mun bi ƙa'idan ƙasa, mu yi ƙoƙari mu zaɓi Camerounais kamar mu wanda zai gyara mana ƙasa. In ya zama kowa yanzu shi yana neman shi an yi ma ƙabilansa ko an yi ma addininsa, zai zama muna cikin bambanci.
Alhaji, 'yan arewa me yasa suka fito suka ce wannan ya kira ɗazu wannan? A'a, domin magana, domin ina ga kamar zaɓe da an da akwai wato ainihin yanayin da aka tafiyar da siyasar ƙasar Kamaru, an sanya kabilanci a ciki. A arewacin Kamaru yawancin 'yan arewa suka ce su ba za su yarda da ainihin mulkin Paul Biya ba saboda arewa bai musu komai ba. 'Yan arewa haka suka ce.
'Yan arewan nan, kamar za a ce ai kana yawo a ƙasan Kamaru, mutane da za su fara kuka da Paul Biya ba mutane arewa ba ne.
Su wane ne?
Mutane Sud.
Kudanci su ma sun fito sun magana ai.
Bari in gama ba.
Ina jin ka.
Kai tambaya ba. Ni aiki na ya sa na yawace ƙasan nan duka. Ka san kana yawo a cikin Sud, ƙasan da aka haifi Paul Biya. In ka ga, ba zan ce an ne ba, ka ga mutum ya fito daji, wani rigan da zai sa ma shi rigan RDPC. Ba wai yana so RDPC ba ne fa, don bai da wani rigan da zai sa, shi ko rigan Paul Biya ko kuma rigan RDPC.
Hanya kyauta.
Kana ji ba? Hanyar da mu muke kuka ba wai babu ba ne ai, an fara yi, an bari ya lalace.
Sun lalace ne haka.
To a gujin su ko hanyar ma ba taɓa yi ba. Kana ji ba?
Yanzu ake ƙera wayansu.
Batun da ake cewa wai 'yan kudu ko 'yan arewa suna kuka, ai faɗa ne. Kamar yanzu in kai kana Ngaoundéré, kana so ka tafi Garwa.
Garwa.
Mutuncinka, in kana son mutuncinka da kuma kana so ka isa lafiya, in ka ce za ka tafi da daddare, jirgina za su kama ka hanya. Za ka yi awa 10. Shi ministre Atanga Nji da kansa ya sauka Ngaoundéré.
Sosai.
Garwa.
Ya gani da idonsa.
Ya gani da idonsa. Duk abin da muke faɗan nan bai gano addini ba, bai gano rashin hanyar nan da rashin wuta.
Kowa da kowa ne.
Wuta bai leƙawa da nan ɗakin Bahaushe ne, Paul Biya na son ku, zan kunna muku.
Haka.
Ka ga ba?
Haka.
Mu bar zancen.
Shi da kansa.
Amma mai yiwuwa ne a ce a mulkin wane, kabila kaza ta ci moriyar wane.
shi da kansa, Shi da kansa.
Wani shi sa Hajiya ta so ta
Ai wannan ma maganar bai tsaya ba ai.
Kamar
mutane da suka girma a New Bell sun san an yi sarautar Ahidjo da kuma Hausawa.
To ka san galibin Hausawa suna bayan RDPC,
babban Bahaushen da ya yi aiki da Ahidjo wane ne? Ba Tanko Hassan ba?
Haka ne.
Waye bai san wannan ba? Sabon magana ne?
A'a.
Ni na faɗa?
A'a.
Hanyar nan ake kira Rue Bonbon Ndamjo, ya suna?
Rinjo ya haka, makamancin haka.
Akwai hanyar da ya fi kyau a cikin garin nan, ya fi kyau wannan hanya zamani Ahidjo. Hanyar Jomabin nan iya quelques années mutum bai zai isa zuwa cikin New Bell ba. Don hanyar nan ya lalace ne, har ya fi ƙarfi. Famfo ne ta zo ta wannan aiki.
Shi yake riƙe kundin
gado. Famfo ne ta zo ta wannan aiki.
Haka ne.
Don batun ƙabila, addini, mu bar wannan zance.
Madalla.
Zai raba mu.
Madalla, Malam Bala, maganganun Babu Zuwaira, wata ce Paul Biya ya taimaka ma Hausawa. Idan ka duba kuma matsayin da Hausawa suke da shi a halin yanzu, duba da da, za ka cewa abu ne wanda ya sha bamban. Yanzu da akwai ministan ma na, wato mataimakin sakataren fadar shugaban kasa ma, wato Bahaushe ne gabaki ɗaya. Idan ka duba akwai janarori, da akwai wurare, da akwai wasu mukamai waɗanda ake da shi wanda ƙarƙashin Paul Biya aka samu. Me za ka yi cewa dangane da magana ai ba ta yi, ban ce ba ko ta yi laifi akan magana?
Baba Zuwaira, abin da zan iya gaya miki, kin san a siyasa kowa na da ra'ayinsa. Muna jin ra'ayinki. Wato, alal misali, wanda ya kira ya ce a zaɓi Paul Biya saboda duk Hausawa yana alfahari da Paul Biya, Hausawa su yi alfahari da Paul Biya, ba laifi ba ne. Abin da zan iya faɗa, kamar da Alhaji Ruwanu ya faɗa, wani lokaci Hausawa wani lokacin tabbas mu kanmu ma mun tashi muna nan yara ana cewa ku iyayenku baƙi ne, kamar ni ina haɗe da Fulani da Hausawa.
Haka ne, kana da guda biyu a jikinka.
Ina guda biyu a jiki.
Alhaji Abubakar Sabar ma yana da guda biyu a jikinsa.
Yawwa.
Yawanci ana da guda biyu.
Mun tashi Ana zuwa a ce muku Ku Hausawa ku baƙi ne, an ce mana daga Najeriya
guda biyu. da barista.
kuka zo. Hausawa.
A'a, wannan ina ba da wato Yawwa.
mu duka ƙasar nan.
Ba
shi
ba zan bai Batun ƙabilancin nan zancen da za mu bari.
haƙuri mana. Ƙabilanci ne.
A'a, mu bar wannan
zancen. Mun tafi da soja Ibrahim Nagodiya, officier de police ne, muka je biron wani commissaire. Muka shiga, muka yi magana, ya ce, "A Ibrahim, ashe kai Bahaushe ne?" Ce, "Akwai Hausawa a Kamaru ne?" Sai muka yi ka gani, wayannan yana daga cikin abubuwan da yake kawo
To, Maître Hamza ba Bahaushen Nkongsamba ba ne?
Eh.
Waye maire a Nkongsamba?
Bahaushe ne.
To, ku bar wannan zancen kabila.
Yawwa.
Ita ta ce
Kaga an kawo batun kabila.
Haske muke so mu kawo.
Ita ta ce ba mu ba ma Hausa ba. Wannan shine.
To, ya yake yi?
Ita abin da ta tambaya kenan.
Akwai abin da ya ba shi.
A gurguje saboda
Bahaushe da
A guri mana rage.
Wato
Amsa ne. Akwai Bahaushe da Paul Biya gina ma gida? Akwai Bahaushe da Paul Biya ke ma cefane?
Akwai watakila ba mu sani.
Waye?
Ba dole.
Aka kuma maganan banza.
Ya ba su matsayi wanda ke sa su.
Alhaji Ruwani na gefen ka, zai iya baka.
Allah ne ke ba wa mutane, ba
Yake zuwa.
Na san.
Eh.
Kana ku bar shi sauka, ku bar shi sauka.
Wanda ba su gane ba ne suke faɗan
Eh, ku bar shi sauka.
Kabilanci.
A Hausawa suka ji daɗin.
Kuma ni na yi magana nan akan kabilanci. Na yi condamner kamar alal misali Guibaï Gatama da yake kiran toujours arewacin Kamaru Na ce a Kamaru na dukan ɗan Kamaru ne.
su farka bacci.
Yau in ka je Marwa, akwai Garfawan da aka manta cewa Garfawa ne, sun zama Fulani, sun haifi kuma sun auri Fulani.
An haifa.
A Ngaoundéré su Muhammadu David duk an ɗauke su.
A gurguje, babu lokaci, Babu lokaci.
Saboda haka duk wani ɗan siyasa mai jin kansa ɗan siyasa, kabilanci ba nashi ba ne.
Madalla.
Kamar da zaka shiga Bamenda ka je kai ta ni, kamar alal misali iyayena sun tashi daga Nora, Bamenda aka haife mu.
Madalla.
Ka gani ba?
Madalla.
Kuma mun tashi.
Magana da don ana maganar kabilanci, ina son in tuntuɓe ka domin yawanci mutum bai zai katin zama ɗan ƙasa, wasu idan ka je za a tambaye ka kai Bahaushen ina ne, ba ka ce Bahaushen Duwala ba, abu ne mai kamar wuya. Sai mu koma Adamawa, mu ce mu Hausawan Adamawa ne. To ina ɗaya daga cikin abubuwan wanda yake damu har yanzu malam Bahaushe, wato kamar malam Bahaushe na da wani waje na musamman wanda aka keɓe aka bashi musamman Adamawa. A Adamawa in ma ta wani ɓangare idan duba yana fuskantar kabilanci yawa.
To Malam Zakari.
Bahaushe mutum ya samu 'yancin sa mulkin Paul Biya.
To ai idan ka shiga wannan ɓaryan ɗin, ni Bahaushe da amma kuma ni ba ɗan Adamawa ba ne.
To.
Babana daga Garwa ya fito. A Garwa aka haife shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kakana ɗan tawaye ne a Garwa, ɗan adawan ɗin Lamido Hayatu ne.
To.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Da Ahidjo ya ɗauki mulki, sai zama duk 'yan adawa wanda ba su dafa wa, ya sunan shi?
Paul Biya baya ba.
Hayatu baya ba.
Shi sarki.
Lamido Hayatu sarki. Kakana kuma shi ɗan adawansa ne.
aka tura su
Ko ba haka ba? Shi aka soma binciko su. Nan ne ya tattara kayan Duka ya gudu ya je ina Foumban.
ya gudun hijira.
Hijira.
Ai kakana a Foumban ya zauna da iyayenmu. Mutuwansa ne duk suka wawwatse. Ɗaya ya je Bamenda. Ina tsammani Alhaji zai san shi, Alhaji Tasi'u a Bamenda.
Tasi'u.
Ina ƙira. Ƙanin babana ne. Shi a Bamenda ya zauna. Akwai Bello ya je Niyamboyam. Niyamboyam, shi a nan ya zauna. Akwai waɗansu biyu su kuma da suka tafi Gembu. Shi babana ya zo Nkongsamba. Wan shi ya je Yawunde, Kasimu.
Aka rarrabu haka.
Yawwa. Wata 'yar uwansu ita da yake uwanta dama a Garwan ɗin aka ɗauke ta. Ita ta je Ngong.
Domin yawanci Yawanci a takardun haihuwa idan ka duba asali shi a ce maka Adamawa.
har yanzu su suna Ngong. Haka ne.
Wannan mu muke so mu saka.
Kamar ya mu muke so mu saka abin da ake
da za ka haife ka ce ka sa
Na ce muku yanzu an ba da
lamba. Alhaji zai ba amsa.
Ina amsawa. Ko ba haka ba?
A gurguje.
To yanzu sai zamana ina nan Duwala. Akwai waɗanda suka je yin identité. Wato ban san maganan zai fito ba da na zo da takardan da na rubuta.
To.
Ai na rubuta a lokacin ɗin aka yi contacting su Zimako suka neme ni akan cewa na rubuta akwai wani da aka samu a wajen yin identité a lokacin commissariat central guda ɗaya ne a garin. Shi ya zama duk wanda ya zo da ya ce shi Bahaushe ne, shi ya ce da Bahaushe a Kamaru ne, shi ya sa masa cewa shi ɗan arewa ne.
Madalla.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Shi na rubuta shi hannun shi commissaire. Commissaire kenan ya taɓo wannan magana ta juya, aka ce yaya? Hausawa na da kodansu. Ko a ina kake aka haife ka, idan kai Bahaushe ne, idan ka zo ka faɗi cewa kai Bahaushe ne, sai a buɗe kodanka a saka cewa kai Bahaushe ne.
Har présidence yana nan.
Ko ba haka ba? To, Ai ba ce idan kai Bahaushe ne shi a haife ka waje kaza ko waje kaza ba. Duk inda aka haife ka ne, idan ka zo kawai ka ce ni Bahaushe ne, za a sa kodin Hausawa.
Haka.
Ethnie ne, ba wanda aka haife ka.
Ethnie ne da aka yi reconnaître take Kamaru, kamar da duk sauran suke.
Babban zancen da muke da shi, faɗan da za a yi, mutane su buɗe hankalinsu, su nemi sani. Don mutanen da suke ce Bahaushe ba ɗan Kamaru ba, ba su san me histoire Kamaru ba.
Shi ne babban matsala.
Ba wai Bahaushe ne Ba lokacin Ahidjo ba ne ba.
ba ma lokacin Ahidjo ba ne ma. Voilà, balle ma
Kuma Bahaushe ba ne. To ban shi wanda ya buɗe baki ya ce bai san Bahaushe na Kamaru ba, shi ne yake da matsala.
Malam Zakari.
Don ka duba ma za ka san shi bai san ma
muna da su généraux a Kamaru.
A gurguje.
Yau muna da su généraux a Kamaru. Ban da centre kaza, su waye masu généraux biyu a ƙasar nan?
Babu.
Iri. Ba mu da Général Hussein?
Ya da shi.
Ba mu da Général Baba Sule?
Haka ne.
Ba yanzu aka ƙara masa ya shiga seconde section ba?
Sosai.
To, est-ce que an ce ba ya reconnaître Hausawa? Dama Hausawa tun da dai muke da su shugabanci a ƙasar nan ka an san cewa muna nan.
Haka ne, wato ba Paul Biya ba ne ya zo ƙara wani abu a kai.
Ni ina ji mutane ne. Wato kan mu shiga wannan. Gwamnati ita bata taɓa sa cewa ai ba san Hausa Kamaru ba. Mutane ne mu 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa ne suke wannan magana.
Haka.
Za ku lura cewa Yawa, waɗansu ne ba su san wannan abin ba.
da wasu ƙabilun waɗanda ba su san. Haka ne.
Su ne suke kawo wannan.
Madalla.
Na ce ba.
A gurguje za mu rufe wannan shiri.
To, ni dai na san Hausawa su gode wa shugaban ƙasa Paul Biya. Ba za su ce Paul Biya bai musu komai ba.
Haka.
A cikin jama'a gaba ɗaya na Kamaru. Cefane? Zan zo in maka
cefane. Alhaji, ba na tafiya.
Alhaji, a gurguje da Alhaji, ba mu lokaci.
Daga kan Paul Biya ne. Wallahi, qualité mu duka. Sai dai ka rubuta gaba, taɓa zuwa Banyo ba. Sai dai ka sa Banyo, ka sa
Igari. Haka ne, Adamawa da shauransu, yawanci mutane.
In ka zo Tebu, in ka ce Hausa, sa buɗe code Hausa, a yi maka abin. Amma da ba haka ba ne.
Haka.
Ko iyayenmu da suke Bamenda wani waje ko ina.
Wato zuwan Paul Biya ne aka yi wannan.
Identité su Nord ake sakawa.
Madalla. Ba mu da lokaci.
Manta ba, ɗazu ka so
Magana ɗin ranar zaɓe. Kamto ya kalubalanci wannan cewa Paul Biya bai cika ƙa'idoji, musamman ma na kiran tabbatar da ranar zaɓe 12 ga wannan wata ba. Ya kalubalanci wannan. Ya kake ganin wannan, haka ne?
Wannan ba haka ba ne. Wato mu ma abin ya ba mu mamaki domin wato ya nuna cewa Paul Biya yana nan da mutane da suka kare shi, da suka yi da ilimin kundin ƙasa, yadda tsarin ƙasa yake.
kundin ƙasa
Saboda exactement a ranar dama délai da ake da shi le 12 juillet.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Shi zamana a ranar ɗin kuma da ake jira ko dai tsallake shi a ranar ɗin daidai yayi.
Inda tsallake da matsala ce.
Da matsala ce. Domin me? Shi mandat shi dama za ta ƙare ne le 6 novembre 2025. Kuma an ka ce zai convoquer corps électoral 90 jours au moins avant. Ya yi respecting ta daidai. 90 jours, wato 3 mois daidai, shi ta faɗo 12 novembre, 12 octobre ya sa Bai tsallake wani abu.
2025.
To, ka ga bari in gaya maka, Paul Biya.
A wannan ɗin ina
a doka.
Za mu ci gaba. Wannan babu lokaci.
A doka.
Babu lokaci.
A doka.
Wannan article 86, alinéa 2 ne na code électoral.
To, a doka, a doka, ba wanda ya fi Paul Biya bin doka. Wato zai buɗe takarda kullum. Dakata min ba, ka bari ma yi magana.
Har yanzu na karance-karance. Alhaji, har yanzu na karance-karance.
Yana karance-karance.
Wato, in zaɓe yana zuwa, kullum zai buɗe page ɗaya, yana buɗe page ɗaya har ya san ran zaɓe, ba zai tsallake wannan ranar ba sai ka ji. Don mutane da yawa suna jira wai tsallake.
Domin su samu wani abin da za su
samu wani abin, shi kuma sai bi wannan dokan.
Madalla Alhaji. Me za ka ƙara ciki a gurguje da Allah?
To, a gurguje dai abin da za mu ce na ƙarshe, muna kira kuma da 'yan kallonmu da 'yan Kamaru da 'yan siyasanmu da wanda ba su kula da siyasan ba, da su kula da siyasa, su kula da mu. Ina kuma kiran Issa Tchiroma, président na, ina gaya masa ina nan tare da shi a nan Douala.
Domin abin da yake faruwa ba
Duk abin da yake faruwa mai shigewa ne, ya neme ni, za mu tada zaune tsaye, za mu ɗauki wasu hukumomi a cikin Kamarun nan da izinin Allah.
Haka.
Abin da zan iya gaya muku ne.
Madalla, Alhaji Abubakar Sabat.
To, mun gode muku da kuka ba mu hanyar buɗe ma mutane Ƙwaƙwalwa akan abin da yake wucewa a ƙasa. A yi dai mu roƙi Allah a samu alheri ko da gaba da zaɓe, gaba da zaɓe da baya da zaɓe, kuma mu yi hankali da abin da zai sa mu raba mutane a ƙasa. Débat akan addini, ƙabilanci da kuma duk abin da zai kawo tashin hankali a ƙasa. A roƙi Allah kuma zaɓen nan ya wuce da lafiya, mu samu ƙasar mu ta ci gaba.
Haka, insha Allah, Lahadi mai zuwa ma za mu dawo, domin mun riga mun ce mun ɗauki alƙawarin cewa za mu ci gaba da tattauna kowace ranar Lahadi har lokacin zaɓe, insha Allah. Alhaji, maganarka ta ƙarshe.
Magana na ƙarshe shine Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya sa mu ci zaɓen nan.
Haka.
Kuma Allah ya sa kar wani rikici ya fito a ƙasar mu, mu zauna da zaman lafiya. Mutum da shugaba ya ce yana nan mendiant ɗin zaman lafiya. Mu ba za mu sauka kai ba, kai muke.
To, madalla.
Wannan zaman lafiya ya ishe mu, ko ba wani abu.
To, madalla.
In ba zaman lafiya ba za mu zo nan ba.
Madalla, Maître.
Na'am. Ni ma ba abin da zan faɗa da zai fi.
Haka, domin nan da 'yan kwanaki biyun nan za a yi magana akan dokoki ne, akan kuma kundin tsari. Yawa, masana shari'a za su yi aikinsu.
Kuma shine nake so nuna cewa har a yanzu, har a yau, yadda ake convoquer duk sauran abin ɗin yana yi daidai, domin dama shi Biya zai kira au moins kwana 20 kamun fin mandansa. To, yanzu kuma ya kira ta le 12 octobre, ashe ya yi shi a cikin
Fin mandansa. Yanzu Paul Biya har yanzu shugaban ƙasa ne. Cikakken shugaban ƙasa ko ba cikakke ba ne?
Cikakke ne.
Haka. Haura lokaci ne.
6 novembre.
6 novembre.
Lokacin zai
Mandan shi zai ƙare.
Mandan shi zai ƙare.
An zaɓe shi da ba a zaɓe shi ba, amma tun da ba za mu zaɓe shi ba, sai wani za mu mai da shi.
Ai, ba ka saba.
Za mu zaɓe shi.
Muna jin ka a gurguje.
To, abin da nake so da Kuma ina tsamman za a ci gaba da yake yanzu ne.
Ina magana. Yawwa.
Maganan politique zai soma a ƙasar.
Sosai ko, sosai kuwa.
Saboda haka politique ba, wato duk abin da muke nema zaman lafiya ne a duniya. Abin da ake nema, me za a ci, abin da za a ci a haura a gangaro, duk shi kenan. Politique ɗin ba wani kokuwa ne da za mu je mu nemi kashe wane, mu daki wane, kaza kaza. A'a, duk abin da ake yi na neman abincin da za a ci ne, amma kuma yi shi a cikin lafiya.
Madalla, mun kawo ƙarshen wannan zauren, wannan tattaunawa da muka yi tare da ku. Ina gode ma Alhaji Abubakar Sabat, Allah ya mai da kai gida lafiya, Alhaji Luwanu Sharubutu, da kuma abokina Ismaila Bala Amadu, da ainihin wato barista Muhammad Hamza na wato babbar kotun Duwala. Kuma ina gode wa injiniya Adamu Sado wanda ya ba da dama wato duniya masu kallo sauraro suka wato kasance da mu a wannan shirin, kuma ga waɗanda suka kira mu, musamman Baba Zuwaira, ina mata ainihin fatan alheri. Mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kulawan babban mai gida wato Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado na shirin na gabatar ke ce da ku, ku huta lafiya, sai kuma mako mai zuwa insha Allahu da wani sabon maudu'in, musamman ma na zaɓen shugaban ƙasa. A huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.